Mun zauna da shugabannin ƙungiya na Izala, na ce musu wayannan abubuwan mu kasa su. Ka dai san shugabanta gaba ɗaya a Yola yake. Mun zauna, na ce to mu kasa wayannan abubuwa. Ya zama wanda yake da daman karantar da al'umma, yake da lokaci, a bashi ya je ta karantar da mutane. Wanda kuma wa'azi ne ya iya shi yake yi, shi kuma ya je wa'azi. Kowa ya dinga ba da gudunmawa ta ɓangaren da ya zaɓa wa kansa ko ta ɓangaren da ya fi iyawa. So saboda haka sa riga mai kyau, hawa mota mai kyau, in dai kana da hali ka yi. Kuma musamman malami, wannan zai sa karatunsa ya karɓu, zai ɗaga ajinsa har ya zama manyan mutane ma za su iya saurara masa don ba sa ganinsa miskini. Ni na fi su nahau, sai na ba su nahau. Ɗaya daga cikinmu ya fi mu balaga, yana ba mu ilimin balaga. Ɗaya kuma ya fi mu sanin ilimin arud, yana ba mu ilimin arudi. Sai zama mun yi shi a sakandure ma ni ban fahimce shi 100% ba sai a wajen wannan ɗalibin, kuma na fi shi shekaru.
Ka bani
in baka.
Yan uwa masu sauraro da kuma kallon wannan shiri na Rumfar Afirka daga AD Plus Hausa, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Shirin ku na Rumfar Afirka Podcast shiri ne wanda yake gayyato muku manyan baƙi kuma yake tattauna al'amuran rayuwarmu na yau da kullum. A yau ma kamar kowane lokaci naku Sani Musa Magawata yake marhabin da ku. A yau baƙonmu muna tare da babban malamin addinin Musulunci a tarayyar Najeriya da kuma duniyar Hausawa ma gaba ɗaya, wanda za mu tattauna da shi rayuwansa da kuma jin ra'ayinsa akan abubuwan da suke wakana a duniyar Musulunci da kuma ɓangaren abubuwan da suka shafi da'awa ta Musulunci. Kafin mu fara tattaunawa, nakan yi farin cikin marhabin da babban baƙonmu. Malam, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barkanka dai.
Duk da tsarin shirin namu yana cewa dole sai mun sa headphone na ina gani yana nan, za ku iya sa shi.
Okay.
Kuna jin sauti na?
Na'am.
Kuna jin sauti na?
A'a.
Ku juya shi haka.
Haka kenan.
Yawwa, eh. Yawwa. Malam, barka da shigowa cikin wannan shiri. So da yawa nakan ga musamman idan aka ce malamai daga nan Najeriya, ko in ce manyan mutane, za ka ga suna son haɗa sunansu da umma gari ko anguwa ko kuma wani ƙauye haka nasu. Kamar da na ga sunanka yanzu, garin Yola kusan ya maƙale da sunanka, in ba an haɗa da Yolan nan ba, ba za a gane ka ba. Me yasa?
To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da ya sa sunana ya maƙale da sunan Yola, abu na farko saboda ni mazaunin Yola ne. Shi yasa duk yawanci wayanda suka san ni bayan na dawo daga makaranta na fara karatu, to sun san ni da garin Yola ne. Sannan galibi kuma a gidajen TV da suke sa karatu na suna sa Yola. To shi yasa sunan sai ya shahara haka, Abubakar Mukhtar Yola.
Yola shine babban Adamawa kenan?
Yola babban birnin Adamawa State kenan.
Masha Allah.
To amma bil haƙiƙa ni ba ɗan Yola bane, zuwa Yola ne. Saboda haka ni ɗan Futuk ne. Futuk kuma wani gari ne a jihar Bauchi, a ƙaramar hukumar Alƙaleri.
Na'am.
To sai dai kasancewa yanzu ina zaune a Yola saboda aiki ya kai ni, shi yasa sai na shahara da Yola ɗin.
Ai dama da yake ai kamar ita state in Adamawa, jihar Adamawa kamar ta Fulani ce, su suka fi yawa a cikin state ɗin.
Na'am. Eh, jihar Fulani.
A ce yanayin ka sun cewa kai Fulatani ne, ko da ka ce kai daga can kake ba za a yi abun nan ba.
To lallai Yola akwai ƙabilu da yawa don tana daga cikin jihohi masu ƙabilu. Na ce maka Yola, Taraba, Jos, ai Plateau kenan.
Na'am.
To.
Amma dai Fulani su ne masu ƙasar tunda su suke da sarauta. Kuma su ne suka mamaye wato fadar jihar Adamawa. Saboda haka shi ya sa sunan garin Yola ma ai Yola ne, wato Fulatanci ne.
Shi ma Fulatanci ne ke.
Fulatanci ne, ba wani yare, ana nufin kan tudu.
Sai aka yi rikide ya koma Yola.
Sai ya koma Yola saboda mutane yau da gobe ana faɗan gari.
Ya salam.
To wani zai canja yanda asalin sunan yake, sai kuma ya ci gaba da haka ya shahara. Insha Allah, amma akwai Fulani a Gombe, akwai kuma a Bauchi, akwai a jihohi da yawa, har a Kano ma akwai. Insha Allah.
Ai su ma a Kano ma ai suna da sarauta a nan Kano.
To kaga kuma da yake Sheikh Usman bin Fodio Fulatani ne, kaga ai shi ya kakkafa sarakuna a can baya. Ya sa galibi nan arewa sarakunan suka zama Fulani. Ko da a yanzu dai wasu sun rikide ba sa jin Fulatancin, sun zama Hausawa, amma dai asalin su Fulani ne insha Allah.
Kenan ko duk mu'amalan da suke yi mata yau da kullum sai zamanto ba da Fulatanci suke yi ba.
Galibin jihohi, sai dai yanzu ita Yola kam har yanzu Fulatancin ake yi.
Ya salam.
Insha
Za mu zo akan tunda a Yola kake kuma duk darussan da ke gabatarwa daga can da Hausa kake, duk da cewa ƙasar Fulani ce.
Insha Allah.
Za mu zo mu ji dalili. A nan ka tashi cikin garin Yola, malam?
Eh, to ni da yake Yola dai na zauna ta bayan na dawo karatu daga Jami'ar Musulunci ta Madina, amma ni ba Yola na tashi ba. Zan iya cewa a Futuk na tashi na tun ina yaro, kuma ina harkan kasuwanci a nan Futuk ɗin. Ina zuwa Gombe na sai kaya in je in siyar kuma a garuruwan da suke kewaye da Futuk. To amma tun ina yaro na zo Kano, a nan na yi makarantu na gaba da sakandare.
Ya salam.
To saboda haka zan iya cewa girma na na fara shi a can Bauchi, jihar Bauchi, jihar mu kenan. Sannan na ƙarisa kuma a Kano. Sannan na ci gaba da kuma karatuka na a garuruwan da na zauna.
Kenan zaman ka Yola sai da ka dawo daga Madina.
Sannan na dawo daga Madina. Zamana a Yola abu biyu ne gaskiya ya sa na zauna a Yola, ko in ce uku. Na farko, akwai 'yan uwana da yawa a Yola. Wanda kasancewan na daɗe da barin a can ƙauyenmu, kuma na yawo da yawa a Najeriya da duniya. To yana da wuya in koma in zauna a wajen, saboda asali ni ɗan kasuwa ne kafin na bar garin na tafi karatu. So kuma ina sha'awan in na dawo na yi kasuwanci. Sannan kuma ina sha'awan na faɗaɗa da'awata, na karantar da ilimi kamar yadda na je na koyo. To sai ya zama sai na zaɓi garin Yola saboda akwai 'yan uwana da yawa a can kuma 'yan kasuwa ne. Zan iya yin kasuwanci a wurin. Sannan kuma abu na biyu, babu wani malami da ya shahara da karantarwa a wannan wajen, sai dai malamai galibi da suke yin wa'azi. To amma sauran garuruwan kuma da na zauna ina gani akwai malamai masu karantarwa. Shi ya sa na zaɓi in koma can ɗin. Kuma Allah ya jiƙan Malam Jafar da rahama, lokacin da muna Madina kafin a shekara ta ƙarshe da zan taho, zan dawo. A lokacin da wasu suke so in zauna a Kano, wasu kuma suna so in zauna a Bauchi. Sai nake shawartansa, nake cewa ni kam ina sha'awan zama a Yola ne, ba don komai ba, ina ga zan iya kasuwanci kuma in ci gaba da wa'azi da karantar da jama'a. Me yake gani?
A lokacin su malam suna gaban ku ne?
Eh, su ma Jafar sosai, ai ba mu same su a jami'a ba.
Malam Jafar.
Lokacin kawai da yake shi malaminmu Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yana can. Kuma duk lokacin da shi Malam Jafar ya je, zai zo wurin Dr.
A wajen shi.
Sani, shine mai masauƙinsa, kuma zai same mu a wurin. Za mu zo mu tattauna da sauransu, ya mana nasiha. Sai ya ce mini ai daidai ne ka je ka zauna a Yola, za ka iya haɗawa duka guda biyun, ba wani damuwa. So sai na koma garin wato ainihin Yola, kuma dama shine sha'awa na in je in zauna a gari.
Masha Allah. Gashi ko masha Allah, yani ya zama maka alama wanda da ita ake sanin ka da ita.
Alhamdulillah. Ƙwarai da gaske.
Sai malam, karatun kenan ne daga firamare, sakandare har zuwa jami'a. Wani me za ka ce muna akan shi taƙaice?
To a taƙaice dai ni na fara kamar yadda na gaya maka lokacin nan taso, ni kasuwanci na samu a gidanmu ana yi tun kakanmu har babanmu, kuma kasuwanci na fara yi. Saboda haka ɗan karatun da na yi, na yi yaƙi da jahilci ne a can gida. Amma dai a nan Kano ne na fara karatu na haƙiƙa. Kuma da girma na na zo Kano.
Ka zo da kasuwanci sai ka shiga
Eh, ba wai kasuwanci ne ya kawo ni ba. Karatun ne ya kawo ni.
A nan Kano.
Kawai na bar, na haƙura da duk abin da nake yi, na ce bari in zo Kano na yi karatu. Da shawaran wani babbanmu, Allah ya ji ƙansa, ana ce masa Malam Usman. Baffa Kawu. To da na zo sai na shiga Islamiyya. Da na ɗan yi dai wasu ɗan yaƙi da jahilci na na boko. Sai na yi sha'awan kuma in dawo maganan karatun addini.
Addini.
Saboda haka sai na ga wacce makaranta ne dace, sai na ce bari in fara daga Junior Secondary School. 1999 na zo. To a lokacin gaskiya kusan duka wanda nake karatu da su yara ne wanda ba su kai ni shekaru ba, sai ɗan kaɗan da ba za a rasa ba.
Ka girme su.
Na girme su a shekare. Duk da dai akwai wani wanda ya ɗan
Amma shekaru tunda masha Allah yanayin jikinka zai iya baka dama sajewa da su tunda sukan yi.
To shine.
Ya zamanto kai ka fi su shekaru.
Ƙwarai da gaske.
Amma a jiki zai zamanto za ku iya zuwa daidai su tunda.
Yawwa, ƙila an gan mu ƙila a ɗauka sa'annina ne. To sannan duk da akwai na samu ɗaiɗaiku wanda sun kai shekaru na ko wani ma fi ni. So amma asali ni abin da ya kawo ni Kano, na zo ne na yi karatun zaure ba karatun zamani ba.
Na'am.
To sai shi wannan babbanmu ya bani shawarar in shiga. Akwai wani kawunmu a nan ana ce masa Alhaji Ahmadu, shi ne shigar da ni wato ainihin Ƙofar Ruwa Islamic Secondary School. Saboda haka sai na fara ina haɗawa, ina karatun zaure kuma ina karatun abun nan, ina karatun Islamiyya ɗin. Na fara da Junior Secondary School. To da na gama ta kuma shekara 3, ita ba ta da senior. Dama in ka gama ko ka tafi Aliya ko ka tafi Gwale ko ka tafi SAS.
Na'am.
To a lokacin dai gaskiya duk wanda ya gama burinsa shine ya tafi SAS. So aka jarraba kuma na ci, na samu SAS ɗin, na je na yi karatu Senior Secondary School ɗina shekara 3. Ita ce School for Arabic Studies wanda ake ce mata Madrasatul Ulumil Arabiyya, wanda suna cewa ita ce ta farko a nan Arewa, wanda su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ma ita suka yi da wasu daga cikin manya-manyan malamai.
Ya salam. To malam, a lokacin tun da daga zuwa yaƙi da jahilci, masha Allah, yani ƙofa ta buɗe maka saboda a cikin abun da ya shafi karatun addini. Duk da yake da kasuwanci ka taso, da ka zo ba ka ji irin wahalan karatun ba, ko irin naciya ne ya sa abun ya zo maka da sauƙi?
Na ji wahala kan dole akwai wahala kuma rayuwata ta shiga wani hali. Amma abin da ya hana ni na gudu na koma saboda ka san Bafulatani. So mutane suna cewa ba zan iya zama ba ai, ba zai iya yanda ya saba jin daɗi, ba zai iya zama ya karatu ba.
Tunda ka saba riƙe naira dai.
Kuma bil haƙiƙa da na zo Allah ya jarrabe ni da talauci da matsaloli daban-daban wanda har na canja gaba ɗaya. Wanda ya ganni ma zai ji tausayi na in ya san ni a da. Ba yanayin jikina ya canja.
Kenan duk kasuwancinka ka tsaida shi gaba ɗaya.
Dole na tsayar, na tsai da shi. Yanayin jikina ya canja kuma suturata ma ta canja. So dama kuma kasuwanci ina yi da babanmu. Kaga ina akwai sakewa a cikinsa. To daga baya mutane sai suka yi ta cewa kai wannan bai zai iya komawa ba. Ina ai bai zai iya ba. Tun ma kan na je na sha wahalan ma ana cewa ba zan iya zama ba, a bar ni zan dawo da kaina. Har kuma na zo na sha wahalan, duk wanda ya gani ce ina wannan bai zai iya ɗorewa ba. To wannan maganar da ake faɗan to shine ya hana ni na bar karatu.
Yani sai maimakon
Nace ni kuma ina jin abun kunya ne. Tunda ana cewa ba zan iya ba, abun kunya ne in koma kuma in koma harkokina yanda nake da.
Ka koma.
Amma ƙila ba don wannan ba, wahalan da na sha ta kai na koma in ci gaba da harkokina na kasuwanci.
Yani da a ce irin baka ji irin wannan maganganun suna tasowa daga mutane ba. Tunda idan ka koma za a yi taimaka dariya ne ana nuna kai irin rago ne ba ka iya jure ma wahala akan abin da ya shafi karatu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai, ƙwarai da gaske. Haka dai.
Masha Allah, tabarakallah.
Masha Allah.
Sai malam, bari mu je kai tsaye yanayin karatunka na, ko in ce a nan Kano, lokacin da ke akwai wani wanda kake ganin cewa ya maka tasiri sosai wajen karatunka, ko malami ko kuma ɗalibi wanda kuka yi karatu tare?
To da yake ni lokacin ma da nake karatu na zamanin, a gaskiya na ba wa karatun zaure ƙarfi fiye da ma wannan karatun. Ina zuwa makarantu daban daban daban. A lokacin wayanda suka min tasiri malaman zaure ne. Su ne suka yi mini tasiri. Wannan littattafan nake karantawa kamar yadda ake bin tsarin karatun zaure, abin da ya shafi lugha, nahawu, abin da ya shafi fiƙihu da sauransu.
Na'am.
To su ne gaskiya na fi ba wa muhimmanci, tare da cewa wannan ɗin kuma ya taimaka mini na fahimci karatun da ake yi a su wa'innan makarantu na zamani ɗin fiye da ma wasu wanda su iya wannan karatun kawai suke yi.
Na'am.
To har ya kai ga ina iya kuma a aji in malami baya nan ma zan iya tashi in karantar da wato ainihin 'yan ajinmu kusa-kusan da ake karantarwa ɗin.
Ya salam.
To ba zan iya cewa ga malami ɗaya da ya min tasiri ba, domin ni ban lizinci malami guda ɗaya ba, malamai ne da yawa.
Da dama.
To kuma a makarantun zamani ma tabbas akwai malaman da suke burge ni sosai, waɗanda suke koya mana abin da ya shafi lugha. Lokacin na fi bawa harkan harshen Larabci muhimmanci, kawai sai mai bi masa baya shine fiƙihu.
To cikin malaman da suke da'awa irin karantar wannan da ake yi a lokacin da nake Kano, gaskiya babu wanda na za a ce na lizimce shi. To amma dai ina zuwa karatun malamai guda biyu jifa jifa. Nakan je karatun Dr. Ahmad na BUK wanda yake yin Sahihul Bukhari a BUK. Wannan ina zuwa, na je da yawa. Amma shi ma ba wai irin tun daga farko har a sauke da ni. Sannan sai karatun shi Sheikh Jafar, Allah ya ji kansa. Shi ma na je tafsirinsa. Sannan na halarci karatun da yake na balaga da nahawu da Aqidatul Wasitiyya a lokacin. Amma zuwan da na yi bai kai wato a ce na lizimci wannan wurin ta yanda ɗaliban wannan makarantar za su san ni ko a ce na yi abokanai a ciki ba.
Ma'ana ba ka yi irin alaƙa kai tsaye tsakaninka da wannan
Ban yi ba. Ban yi ba.
Zuwa ne ka saurari karatu.
Zuwa ne in saurari karatu in tashi, kuma shi ma ba wai sosai ba, saboda karatun da nake na zaure ya rinjayi wato karatun da nake yi na malamai wanda nake zuwa abun nan haka. Don akwai wani malami da ya tambaya, wani malami na ya karatu a Madina, ana ce masa Malam Abdulkadir, yake tambaya na, me yasa baka zuwa irin wa'innan karatuttuka da ake a masallatai da sauransu? Sai na ce masa gaskiya suna shiga lokutan da nake karatu a zaure ne. To ni kuma ina ga wannan ƙananan littattafan sai na gama su tukun kafin in tafi wa'incan manyan littattafan. Sai ya ce eh, kai daidai.
Tunda shi wannan kusan za a ce karatu ne da ake mutum daga bango zuwa
zuwa bango. In ka gama wannan littafin sai wannan, in ka gama wannan sai wannan. Wancan kuma dama ba don kai ake yin sa, ana yi ne na jama'a Da wanda karatun sai iso wajen da wanda bai iso wurin ba, da ma wanda yake wanda ɗalibin ilimi ne ko ba ɗalibin ilimi zai je saurara don akwai abin da zai fahimta ya dawo da shi.
Na jama'a ne.
To ni kuma ina so in ga na riƙe fassara da bayani, ni ma ina fassarawa ina
Ya salam. Kaji irin kuna ana yi maka karatun kai tsaye tare da malami.
Eh, sosai. Kuma akwai abokaina da suka nuna mini wa'innan wuraren wanda muke karatu da su a SAS. Kusan su suka min tasiri nake zuwa irin wa'innan karatuttuka ɗin.
Na'am.
Insha Allah.
Ta malam, bari mu je kai tsaye maganan zuwanka karatu wanda yake sama da sakandare, jami'a. Da ka kama karatu, za ga so da yawa in dai ɗalibi ya kasance yana karatun islamiyya, shi abun da yake so, ko in ce tunaninsa, mafarkinsa, ya ga cewa ya haura sama, ya tafi ƙasar Madina karatu. Ban san ko kana ka yi wannan mafarkin ba ko kuma
Na yi wannan, ya wuce mafarki ma. Na yi wannan burin ƙwarai da gaske har Allah ta'ala ya sa ni nasara. Don lokacin da muke senior secondary school a shekara ta farko. To bayan na je, wasu abokanai na sai suke cewa ai akwai Larabawan da suke zuwa suna yin daura daga Madina. Shikenan suka ce za su yi, na ce ni ma zan yi.
A tun kana shekara ta ɗaya?
Ina shekara ta ɗaya a senior secondary school. Amma ka san na cewa da girma na na shiga. To na shiga abin nan a shekara ta 1995 kenan. To sai suka ce ai Larabawa suna zuwa. 95 to 96. Shikenan na ce mu je, shikenan muka je. A lokacin ne Balarabe ya fara koya mini karatu. To da muka je lokacin muna karatu, sai na ga dama abin da ya shafi harkar lugha dai na sani daidai gwargwado. To amma da aka zo karatun aƙida sai na ga an zo mini da wani sabon abu haka. Shikenan sai nake gaya wani abokina, nake ce masa yanzu wannan abun da aka karanta na aƙidan nan haka yake? Saboda ni ina karanta aƙidan Ash'ariya ne lokacin. Sai ce haka yake ai. Baka zuwa karatun Malam Ja'far. Amma yanzu bari in baka wani littafi, Al-Aqidatul Wasitiyya, ka karanta. Shikenan da ya zo ya bani na karanta, sai na fahimci tauhidin asma'u wa abun nan wasifat. To daga nan sai na fara fahimtan wato asalin ingantacciyar aƙida, aƙida ta abun nan ta Ahlus Sunna. Wannan ne ma ya sa kuma nake zuwa karatun Dr. Ahmad BUK da karatun shi Sheikh Ja'far Mahmud Adam. To wannan shine tasirin da na fara samu, sai na dinga jin sha'awan kuma na je na yi karatu a Madina. Bayan mun yi wannan kuma a 1998, lokacin na gama secondary, na sake yin kuma wata daura wanda Larabawa suke.
A waccan da kai Waccan
Wacce a lokacin ban gama secondary ba, na je na yi ne kawai don na samu karatun Larabawa. Tunda ba da takardar ma da zan tafi ai.
ta Ƙarshe ba, tun da dama baka da takardar gama karatu.
Eh, ba da takarda, ina senior secondary school, senior one, abun nan class one kenan, aji ɗaya. To sai ya zama na kawai na je ne na samu karatu, amma mun yi jarrabawa kam.
Ka samu ka buɗe ido kenan ko da Wata ta zo nan gaba in ka gama.
Na buɗe ido. To da aka zo muna ta burin abun da mu ga mun gama mun tafi Madina. A 98 sai suka sake zuwa su Larabawan. Shikenan, dama duk shekara suke suna zuwa. 98 sai muka ce za mu yi, ni da abokanina. A lokacin sai aka ce ba wanda za a yi wa interview zuwa Madina sai wanda ya samu mumtaz. Sai wanda ya samu A. Lokacin ba zan manta ba, muna kwana a makarantar Dr. Aminu T. Don a can aka yi abun nan, aka yi daura ɗin. Muna kwana a makarantar, a aji, tsakanin aji da masallaci. To har muka samu mumtaz ɗin kuma. To sai aka zo aka mana
Awwal ko thani ko thalis?
Ban je ko na 10 ma ban yi ba. Saboda a lokacin da aka faɗi haka kuma kamar an canja salo, da za a zo a samu ɗalibi a ga ƙoƙarinka da himmanka da ɗabi'unka sai a maka interview. Sai aka ce to yanzu sai wanda ya samu mumtaz. Sai ya zama na da misali in bai wuce mutum shida 10 ake wa interview ba. To yanzu sai ya zama mu 31 muka samu mumtaz ɗin. To sai ya zama na wasu sun zo sun shige mu. A cikin abokanai na ma mutum ɗaya ne wanda ya zo na 11. Shi ne 11. Saboda haka mu ba mu fito ma a cikin wannan na 10 farkon ba.
Farko ba.
To amma na 11 nan an ba shi kyauta, ina ji ya yi bracket da wani ne na 10.
Ya salam.
To daga nan shikenan sai ya zama na an mana interview, amma dai irin interview ko ba wani form da aka cike ko menene, an ɗauki adadin da ake son a ɗauka. To sai ba mu samu ba da shekara ta zagayo.
A ba ku samu duk da cewa kun samu imtiyaz.
Ba mu samu tafiya Madina ba A wannan ma ɗin ba mu samu ba, duk da mun samu mumtaz ɗin.
Ya salam.
Mun fito mun samu yadda ake makin da ake buƙata.
A kenan wanda suka samu imtiyaz su ma sai an sake musu interview na musamman.
Sai an musu interview dole, saboda ai ba imtiyaz ɗin ai za a duba takardunka, ba iya jarabawan daura ne za ta kai ka Madina ma. Dole akwai takardunka da shekarunka da sauransu.
To da ka ji cewa ba ka samu zuwa Madina.
daga baya Ban samu Madina ba a wannan. Don a lokacin ma ni ban tsaya wata wata ba, kawai na ce zan tafi jami'ar Nijar ne karatu.
Ya ka ji a ranka?
To kuma na tafi jami'ar Nijar ɗin, na ce ba zan dogara da wannan ba.
Ba ka yi tunani da duk da cewa can da ka shigo karatu ka sha wahala, na san ba za ka yi tunani tun da ai Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe matalauta.
To da muka Ƙwarai da gaske.
Sannan Madina dai an san dai yanzu ba ka yi tunanin irin za ka je can kuma ka sha wahala ba da sauransu.
Kuma ban yi tunanin dan sha wahala ba, saboda za ka je ne kana karatu ba za a biya ka ba, kuma akwai allowance ɗin da za a baka. Kuma na je na yi jarabawa na samu abun nan, minha kamila. Na ci yadda za a bani cikakken scholarship, ba rabi ba ko wanda ake ba rabi.
Ma'ana wurin kwanciyarka da abincinka da komai aka jami'a.
Eh, komi da komai. To amma duk da haka kuma na sha wahala. Domin kusan wahalan ne ta sa na gudu.
Daga can?
Eh, na sha wahala saboda a lokacin ina da wata ɗabi'an da ba kowane abinci nake ci ba. To abincin kuma abincin su ya bambanta da irin namu.
To ba
To sai ya zama bana iya ci, kuma an yi dokan girki, ba za ka yi girki a hostel ba, doka ne. To na dai shekara ɗayan nan da ƙyar da ƙyar dai
Aka samu aka gama.
Na bi na rame, yanzu haka ina da hoton wanda kusan ƙashi da rai ne kawai na zama.
Allah sarki.
To daga wannan sai na ce kai, ina shan wahala, ni na ganin gara in je in koma Zaria na yi karatun zaure wanda zan sha wahalan da tushe. Shikenan sai na koma karatun zaure. Ba wai na samu Madina ba ne.
Me kake nufi shan wahala da tushe?
Eh, ma'ana in samu karatu wanda zai gina ni. Ka fahimta? Wanda zai gina ni, duk littattafan nan da ake karanta a zaure a ce na karanta su. Daga baya sai in nemi jami'a kuma in tafi. Zan ci gaba da neman jami'ar Madina.
Ya salam.
Amma wancan wahalan da nake sha ina ganin kaman karatun bai kai masa na sha masa wannan wahalan ba.
Yani amma a can a side ɗin can jami'ar Islamiyya ta Nijar, ya kaga tsarin karatunsu na can ɗin?
Tsarin su yayi a zamanance dai, tsarin yayi, ba za ka haɗa da wasu jami'o'i ba. Sai dai jami'ar Madina ta fi su karatu kuma ta fi su tsari. Amma akwai karatuttukan da har yanzu idan ina kawo su ina tina cewa a Nijar na karanta su, jami'ar Nijar na karanta su, ban karanta su a jami'ar Madina ba. Har ina tunanin ba don na je jami'ar Musulunci ta Nijar ba ƙila da ban san wannan karatun ba. Har yanzu a karatuna in na kawo ina hararo lokacin da nake yin wannan karatun.
Ko za ka yi tunanin cewa da a ce ma baka gudu ba daga can?
A ban yi wannan nadaman ba. Ban yi ba. Saboda abin da ya sa da na dawo ɗin ba wai na zo na zauna ba ne, na ci gaba da kuma wani karatu.
Ka ci gaba.
Sannan littattafan da na karanta a Zaria kuma a lokacin ba don na je Zaria na yi karatun zauren ba.
Da a ce ka
Da na tafi Madina in na dawo da shi kenan ba zan karanta su ba, na wuce su kenan.
Ya salam.
To amma sai na zo na zauna kuma na karanta su, shi yasa ban yi nadaman bari na wato ainihin Nijar ba.
Masha Allah. Zan ce kusan dai mun yi abun nan yanzu mun jirginmu ya sauka Nijar.
Yanzu ya dawo Zaria. Yanzu kusan Zaria dai an samu an karanta abin da ake buƙata. To duk a lokacin kana cikin yin karatu kuma kana tunanin hasashe irin daura da ake zuwa ana yi ta
Ina tunanin Madina. Abun da ya faru a lokacin dama abokanai na kan kullum za mu zauna mu yi ta hira, Allah ya sa mu samu Madina, ya za mu yi.
Madina misali. Ta Madina.
To lokacin da na dawo Nijar sai ban samu Madina ba.
Ka sake kai daura.
Laraba sun zo daura a nan suna yi a makarantar Dr. Aminu Dini, ana zuwa a duba result, da na zo duba sai na ga babu sunana. Ba zan manta ba a lokacin da na je zan duba in ga na samu jami'ar Madina ko ban samu ba, kuma ni na yanke hukunci ba zan koma Nijar ba.
Na biyu kenan.
To lokacin da in sun zo daura, malaminmu Dr. Bashir Aliyu Umar yana karantar da mustalahul hadith.
Ya salam.
So yana tare da su. To da na zo ofis ɗin zan tambayi ya labarin akwai sunana ko babu shi na samu.
Irin kana da yaƙini ce kan cewa za ka samu.
A'a, ban da yaƙini tunda lokacin ba waya ma bare ka buga wa Madina ko me, amma dai ina sa rai.
A sa ka san wani lokaci irin yanayin ƙoƙarin da ɗalibi yake yana sa ran cewa tabbas zai samu.
Eh, ina sa rai. Ina sa rai amma tunda muna da yawa dole za ka yi shakka. An yi yawan fiye da sauran shekaru.
Na'am.
To sai na zo sai nake cewa ina so na zo in duba sunana ne. Sai ya ce min daga wace jiha ne, sai na ce daga Kano. A matsayin ɗan Kano na je. Sai ya ce ai duk 'yan Kano nan sun zo sun karɓi takardunsu.
Akan cewa
Sun samu duk wanda aka ɗauka 'yan Kano sun karɓi admission ɗinsu.
Kano. An kira su.
Kenan babu, kenan ba sunana a ciki.
Tunda baka ji an kira kenan babu.
Eh, da ya gaya min haka wata hikima irin tasa sai ga hankali na tashi. Ba zan manta da wannan ba, ƙila shi ya manta. Sai ya ɗauki ruwa, wannan ruwa na kwalba, sai ya ɓare sai ya bani ya ce ga ruwa ka sha. Sai na karɓi ruwa, sai na karɓi ruwa na sha.
Kar a je kana azumi a wannan rana.
Shikenan sai na masa Sai na masa sallama daga
A kar a je kana azumin nafila a wannan rana.
Ba da azumi.
Ka sa ko dai abokinmu shi ma irin ya sa ran zuwa karatu a Madina nan. To ya tura irin tura takardun nan sai a zo a ce to ka samu kabul. To ya tura, ya tura a kowace shekara da shi yana da tabbacin cewa zai samu.
Zai samu.
To sai aka aiko masa da labarin cewa bai samu ba. To ina a ran nan yana azumin nafila. Akwai irin thallajat ɗin nan da ake ajiye na shan ruwa. To ina ganin da aka ba shi labari sai da ya manta ya je Ya sha ruwa, ya manta da cewa yana azumi.
Ya je ya sha.
Ya je kwankwaɗi ruwan shi.
Gaskiya ne.
Saboda irin shiga damuwa da ya da jin cewa bai samu zuwa Madina ba.
Gaskiya ne. Akwai damuwa ƙwarai da gaske don a lokacin ni inda ka san mutuwa aka mini haka nake ji. Kuma da ban samu Madinan ba a lokacin har na yanke hukunci ma na ce zan daina karatu, ina ga bani da rabo a cikin karatu.
Za ka koma kasuwa kenan.
Zan koma kasuwa. Na gama yanke hukunci zan koma kasuwa.
Na'am.
Kuma yau da zan tafi ne kasuwanci.
To ka koma kasuwanci ne?
Ok, a'a ban koma ba. Lokacin da na yi kwana 3 kan bana fita. Sai dai dinga jujjuyawa kan gado kawai saboda matsala.
Saboda
Ana zuwa ana min jaje kamar wadda aka yi mutuwa. To akwai shi kawunmu da nake gidansa, Alhaji Ahmadu, da ya ga irin tashin hankalin da na shiga sai ta faɗi tashi yanda zai ga dai an sake min wani interview. To alhamdulillah kuma sai nasara.
A wannan shekaran
A wannan shekaran. Shikenan da suka zo aka sake mini interview.
Na'am.
To wannan interview da aka mini shine wanda ya zama kuma sababin samuna.
Yes.
Amma ka sani in kai zaka shekara guda kafin ka abun nan ka result ɗin ya fito.
Kafin ka je.
To daga nan ne sai na fasa komawa kasuwa, na ce yanayin yadda aka min interview da yadda na amsa tambayoyin, yadda Larabawan suka min tambayoyi na amsa, sai nake ganin kawai na samu jami'ar Madina.
Ya salam.
Eh, yanzu ba irin wancan na baya ba ne. Shikenan sai na ce to tun da haka ne ba ni kasuwa zan koma, bari in tafi Zaria na je na yi karatun zaure. Amma dai baran koma Nijar ba.
Ka ci gaba da karatunka ka jira result ɗin.
Eh, sai na tafi na tattara kayana.
Ah, da kenan kana ka ce idan ka tunanin in baka samu Madinan ba za ka koma Nijar ka ci gaba da jami'a?
Eh, a'a, dama ban yi wannan tunanin ba, amma ko dai ƴan uwana suke cewa in je in ƙarisa ai ko takardan dai ka dawo da ita, ka dawo da kwalin dai. Na ce musu a'a, ni bana karatu don kwali. Saboda haka ba zan koma. Sai na tafi abun nan jami'ar, sai na tafi Zaria karatun zaure. To a nan ne na je na shekara ni ta karatu kafin su Larabawan su sake dawowa in duba result. To da suka dawo kuma kafin su iso ma ni na samu wani ɗalibi.
Na'am.
Na je na duba akwai sunana, sai na ga sunana shine na huɗu a cikin ɗaliban da aka ɗauka na Najeriya.
Can wani lokaci kenan za a yi biki kenan.
So muka jira lokacin da su Ba ni bikin da aka yi, amma dai an yi murna. Amma ka sai takardan ka ta shiga hannu. To lokacin ina ta jira Sheikh Zarban, shi yake fara zuwa. Kuma shi yake zuwa da admission ɗin. To da ji labarin ya zo, yana Ni'ima Hotel.
Marigayi.
Shikenan na tafi na je na tambaya. Na ce ni ne wane wane, na samu jami'a, na zo karɓan admission ɗina. Don ina tunanin lokacin da na je na ga sunan ma a can anguwan Murtala. Lokacin da na ga sunana, ina ji mota ta kusa ta buge ni, baran manta ba. A hanya ina tafiya ni kaɗai kawai ina ta wuridin alhamdulillah, alhamdulillah. Ya kamata na hau mota, ina zaune a Kurna, sai na ga na wata doguwar tafiya ma ni ba na tare mota ko mashin.
Baka ma sani ba. Ya, saboda tsananin farin ciki.
Eh, farin ciki. To da na je na ga Larabawan nan da suka zo, gashi gashi, sai aka ce to in jira. A reception muka buga waya. Shikenan sai aka zo mini da admission cikin envelope. Aka ce in buɗe in gani, in hotona ne to ni ne. In kuwa ba hotona ba ne, ba ni ne ba.
Kenan kawai kun haɗa suna kenan ba
Don ana suna yakan iya zuwa ɗaya. Suna zai iya zuwa ɗaya. Wallahi aka bani envelope ɗin, aka ce na buɗe, na kasa buɗewa, hannuna ya dinga ɓari. Ya dinga ɓari, na kasa buɗewa. To shi wanda ya kawo envelope ɗin shi ne ya ce kawo in buɗe maka. Shikenan ya buɗe min, ana buɗewa sai na ga Na ga hoto na kawai.
Hoto.
Kuma hoton a Nijar na ɗauke shi, a library na Nijar na ɗauke hoton.
Ya salam. A can jami'ar Islamiyya.
Ya Jami'ar Nijar.
Sai su
Shikenan sai na gani ni ne kawai, na ce gashi nan hoto na ne. Shikenan sai aka bani admission.
Ya salam.
To shine dai ne farin ciki dai na dawo gida. Baran iya misalta wannan farin cikin ba, don a duniya dai ni ba ni farin cikin da na ji kamar samu na jami'ar Madina, kuma har yanzu ban sake wani abu na same shi na irin wannan farin cikin ba.
Masha Allah, gaskiya. Ai ya haɗa abubuwa da dama ne. Ga karatu kuma za ka je gidan Manzo sallallahu ga haramin Makka.
Yawwa, to shi ne. Sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma ƙasa ce wanda duk musulmi yana so ya je ta, kuma ban taɓa zuwa ba a lokacin. Kuma sisi bayan da shi.
Ya salam.
Allah ya mini wannan hanya ɗin.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To wannan dai shine samun jami'a.
Sai malam, kafin mu je Madina, ya muhimmancin karatun zaure yake ga wanda yake son ya zamanto ya gina kanshi a matsayin malami wanda zai yi da'awa da karantarwa a cikin al'ummarsa?
A gaskiya karatun zaure dai shine karatun da yake assala mutum. Mutum ya zama ya samu asasi na karatu, saboda shi kaga fanni ne zaka bi. Kuma daga wannan littafin sai wannan, daga wannan sai wannan. Kuma littattafan da ke karanta wannan mukhtasarat ne, wanda an taƙaita bayanai, an dunƙule larabci, ta yadda in ka fahimce su to sauran dogayen littattafan nan za su maka sauƙi wajen fahimta. Sannan fannoni guda uku ne aka ba wa muhimmanci a ciki Na zaure, da fiƙihu, da nahau, da kuma lugha.
Na zaure.
Abin da ake cewa lugha a karatun zaure shine littattafai waɗanda suke ƙunshe da kalmomin larabci masu wahala, irin kamar na waƙe-waƙen nan haka.
Su Ƙurtubi, su Badamasi,
Su Ƙurtubi, ba Ƙurtubi ba, irin su abin nan Zuhudu, irin su Alburda, su Badamasin dai, su Asharya Witiriya, irin su Daliya, su Shu'ara'ul Jahiliya, irin su Muqama da sauransu.
su Ishiriniya da sauransu, eh.
To kaga lugan ne ake son ka koya, su Ishiriniya, duk luga ne ake son ka koya a nan, da irin su Hamziya da sauransu. To sai kuma ka dawo ɓangaren nahau, shi ma in ka lura da littattafan nahau na zaure sun fi wahala akan littattafan makarantun zamani nizamiya.
Me yasa suka fi wahala?
Eh, sun fi so irin su abin nan, me sunan littafin, Ajrumiya, irin su Mulhatul I'rab, irin su Qatratun Nada, kaga wayannan su har ka zo Alfiya, duk littattafai ne masu wahala, wanda in ka fahimci nahawu ta wannan wurin kuma to sauran su nahawul wadi'u da sauransu
Su Qatrun Nada. Wannan wanda ake na irin makarantun boko da sauransu.
zai zama da sauƙi.
Wannan da mustakhlasat ne na wannan littattafan.
Yawwa, dai zai maka da sauƙi. To sai kuma fiqihu. Fiqihun kuma Malikiya zalla zaka karanta, wanda in ka fahimci malikiyan to duk wani karatu za ka karanta wanda kuma ba na malikiyan ba ne to za ka fahimce shi kuma za ka iya riƙe shi, ka san ya saɓa wa na mazhabanka ta malikiya. To idan mutum ya bi wannan karatun zauren, gaskiya zai samu foundation na karatu. To sai dai inda matsalan take, in iya wannan ka tsaya, to gaskiya ilimin ka takaitacce ne. Ka dai samu asasi na karatu ta yadda kowane karatu a duniya za ka iya karanta shi ka fahimce shi.
A to malam, anan tun da lalle kusan zauren shi ne asas wanda zai gina mutum ilmiyan. To ya ake kuma ka ce in ka tsaya a nan Ya zamanto takaitacce.
Sosai ma, saboda ai ilimin bai ƙare a iya wa'innan littattafan ba. Wa'innan littattafan ai mukhtasara ne, wa'inda aka tattakaita maka bayani ne. Kaga ko in kana son wani ilimi mai zurfi ka faɗaɗa shi kuma, wannan sai ka shiga dogayen littattafai da wasu fannoni kuma daban-daban. To shi yasa idan mutum ya tsaya iya wannan, to zai dinga zagayawa ne akan waɗannan littattafan kawai, ya karantar da su, ya sake ya karantar da su. To idan an kawo masa wasu matsaloli a littattafan da suke gaba da su, tunda littattafan malikiyan ai bai tsaya iya muktasar ba. Kaga akwai su Mudawwana, akwai Muwatta Malik, akwai kuma irin su Istizkar na Ibn Abdul Barri, Tamhid, akwai irin su Al-Ma'una na Abdul Qadir Al-Baghdadi, Abdul Wahhab. So akwai kuma irin su abin nan, irin su Al-Zakhira na Qarafi, akwai irin su Al-Muqaddimat Al-Muwahhadat na Ibn abin nan, Ibn Rushd Al-Jadd, irin su Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushd Al-Hafid. To kaga wayannan manya manyan littattafan sai kaga an barka a baya.
Kenan dai in kana son ka zamanto, yani ka ji cewa eh lalle ka tumbatsa to dole sai ka karanta
ka samu ilimi, sai ka haɗa duka biyu. In ka karanta wayannan karatun da ake karantarwa a zaure, to sai ka faɗaɗa ilimin ka kuma manyan littattafan. Shi kuma wannan faɗaɗawan galibin sa a jami'o'i ne ake yin sa. Wasu littattafan ma ba za ka san su ba sai ka yi jami'a. Yanzu kaga kafin mu je jami'an Nijar da yawa littattafan ba mu san su ba. Ko muna karatun zaure.
In ka je jami'a ba kawai ka je a matsayin kamar karatun da kake yi a zaure, ka samu ka sa shi irin a tsarin yadda ake tafiyar da tsarin karatu na duniya
misali. Shi karatun zaure in ka yi shi, misali muka ɗauki fiƙihu, to idan ka je gaba can jami'a kana karantar da kai hadisai, sai ka dinga gane a sai wannan hadisin shine dalili akan waccan matsala, wannan dalili shine dalili akan matsala.
akan waccan matsala
Kuma da zaran ka karanta da hadisin zaka iya fitar da hukunce-hukuncen da
dama kusan ka ce fiƙihu da nahu da lugha guda uku suke.
To kaga nahu in babu a babu hadisi a zaure gaskiya sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba.
kenan ɓangaren hadisi a zaure,
To saboda haka in ka tafi gaba kuma zaka karanta hadisin ko ka karanta fiqhul muqaran, wanda za a kawo maka maganganun malamai, saɓanin malamai na masabobi, ko a kawo maka matsala, a kawo maka dalilinta, a kawo maka matsala, a kawo. To dama kai ka san matsaloli, dalilan su za ka yi ta riƙewa, sai ƙarin da za ka dinga samu.
Kenan shi yasa wani lokaci idan ake samun cin karo, ka san idan kai karatun zaure kawai ya zamanto dama fiqhun nan shine zaka sha. So in zamanto wata mas'ala in ka shi ta a cikin hadisi, sai ya zamanto kana ganin cewa fiqhun da ka karanta kusan ya fi ƙarfin hujja akan hadisi.
Ya fi To kaga Shi dama ai idan ɓangare ɗaya ka riƙe, to za ka samu matsala, saboda suna cewa al-insanu adu ma jahila. Mutum yana adawa da abun da ya jahilta. Wanda shi iya fiƙihun malikiya kawai yayi, kuma shi ya tashi a kansa bai faɗaɗa sai ya dinga gani duk abin da za a kawo masa su Fathul Bari ko su Alminhaj na Sharh Sahih Muslim ko su manya-manyan littattafan nan na su Abdul Bari da sauransu, sai dinga ganin kamar wannan wani sabon ma abu ne, wani kamar wani ma zai ɗauka sabon addini ne, kamar za a ɗauke shi akan abin da yake akai. Kuma alhalin su ma wancan littattafan kamar wa'innan ne, ijtihadi ne da kuma neman abin da yake daidai. To sai ka dinga ganin kamar karatun hadisi yana sa a ɓata ma. Duk lokacin da zan tafi Madina neman kwana da wani malami a Zaria, mutumina ne, yana da littattafai. Bana son in faɗi sunansa, sai ya ce mini to nasihan da zan maka, kar ka karanta hadisi, in ka je ka karanta za ka zo ka koyi rikici, so za ka je ka karanta shari'a. Ya min wannan
Yani ka ci gaba da manhaj inda ka fara shi a zaure na shari'a fiqh.
To kaga shi wani yana ganin in ka tafi can kamar za ka ɓata ne.
Za a canza.
To kuma abun ba haka ba ne, ai ƙara ma samun ƙwarin gwiwa za ka yi duk abin da ka kawo tare da dalilai.
Ƙara faɗaɗa ne.
In ka bar fiƙihun ka nan, to hujja ne ta sa ka bar wannan fiƙihun da ka sani.
Ya salam.
To wanda kuma shi bai karanta fiƙihun ba, shi kuma hadisai zalla ya karanta, to shi kuma sai dinga ganin fiƙihun nan kamar ra'ayoyin malamai ne kawai. Sai dinga adawa da fiƙihun, bai san cewa hadisan da yake ɗauke da su ɗin su suke ƙunshe da wannan fiƙihun ba.
Fahimta ne. Kusan fahimtar malamai ne da suka yi na nususul hadith da Qur'ani suka fitar da wannan abu.
da sauransu. Bambancin tsarin malaman hadisi da malaman fiqh, su malaman fiqh za su kawo maka mas'ala sai su kawo maka dalilin ta. Malaman hadisi kuma za su kawo dalilin sai su fitar maka da mas'alan a ciki. To idan ka san duka guda biyu, ka fita daga wannan matsala.
Ya salam.
Sai ya zama kowanne naka ne. Shi yasa ai kamar Imam Malik, kaga malamin fiqh ne ko malamin hadisi ne. Su Imam Shafi'i malamin hadisi ne, malamin fiqh. Su Imam Ahmad malamin hadisai ne ko malamin fiqh ne. To kowanne a cikin su ba za ka bar shi ba. Ka haɗa duka guda biyu. Shi yasa Imam Ahmad Kaga yana lizimta Imamu Shafi'i don ya karɓi fiqihunsa. Har ma aka ce to ya ba zuwa makarantar Ibn Uyayna na hadisi yake zuwa, sai yake cewa idza fataka al-hadithu bi uluwihi satajiduhu bi nuzulihi wala yadurruka zalika. Wa amma idza fataka aqalu hadha al-fata fa inni akhafu an la tajidahu. Yace idan hadisi baka same shi da isnadi gajere ba, ai zaka same shi da dogon isnadi kuma dai shi din ne bai zai cutar da kai ba. Amma in hankalin wannan mutumin, wato Imamu Shafi'i, fiqihun sai kubuce maka, ba za ka samu irin sa ba. Shi yasa yake lizimtansa.
Ya salam.
To kuma shi Imamu Shafi'i kuma da kansa yake ga Imam Ahmad, yana ce masa idza sahha al-hadisu indakum fa'tuna bi.
Ya salam.
Antum a'lamu minna bil hadith wa idza sahha indakum shay'un min al hadith fa'tuna bi.
Fa'tuna bi.
Imam Ahmad, kun fi mu sanin hadisi. In wani abu ya inganta a wurin ku na hadisi, ku zo mana da shi, Allah ku ba mu shi.
Salam.
To kaga kenan malamin fiqh dole zai buƙaci malamin hadisi, malamin hadisi zai buƙaci malamin fiqh.
Dole zai buƙaci hadisi.
Shi yasa Abu Humayd ya yi tafiya da Imam Shafi'i daga Makka zuwa Madina, shi yake faɗa. Yana cewa sahibtu Shafi'a min Makkata ila Misra, min Makkata ila Misra, fa kana yastafidu minni alhadith wa kuntu astafidu minhu alfiqh.
Ya salam.
Yace na aboci ɗalibin Imam Shafi'i ne. Yace na tafiya da Imam Shafi'i tun daga Makka har zuwa Misra. Sai ya zama ni ina fa'idantan fiqhu daga wurinsa, shi ko yana fa'idantan hadisi daga wurinsa.
Duk da cewa shi ɗalibinsa ne.
Ina ba ni gishirin baka manda. Ni in bashi hadisi, shi kuma ya bani fiqhu.
Ya bashi fiqhu.
Haka ya ga Imam Ahmad ma. To ba wanda zai wadata gabari, dole ya zama kasasu.
So kaga kenan anan malam yana da muhimmanci sosai hatta a malamai. In ni ina da fanni kaza, kai kana da kaza, sai mu haɗu, ka bani Sai zamanto an samu me ake cewa takamul.
In baka. Shine abin da ya kamata. Takamul.
Ana.
To shine abin da ke tafiya. Shi yasa lokacin da in ɗalibi misali mai basira ne, to zai ga a ɗalibai wa fi shi fahimtar fannin kaza, sai lizince shi.
A cikin ɗaliban sai ya maƙale mishi.
Lokacin da muka ga muke abin da muka gama SAS, irin ɗan shekara ɗaya da ake jiran nan, sai muka yi group study. Kuwa sai mu ga wani fanni ne fi iyawa. Sai ya zama na ni na fi su nahau, sai na ba su nahau. Ɗaya daga cikin mu ya fi mu balaga, yana ba mu ilimin balaga.
Sai ba da
Ɗaya kuma ya fi mu sanin ilimin arud, yana ba mu ilimin arudi.
Sai ba da arud.
Sai zama mun yi shi a sakandure ma ni ban fahimce shi 100% ba sai a wajen wannan ɗalibi, kuma na fi shi shekaru.
Ya salam.
To kaga sai ya zama to haka malamai ma.
Wallahi yani kusan yani Ai yani a sauƙaƙe sai ga an fa'idantar da juna.
Sai ka ga ka ɗauki wannan wurin wannan, ka karɓi wannan wurin wannan. Sosai.
Sai malam za ga a makarantun zaure ana karatun loga sosai irin kamar yadda ka faɗa su fiƙo su nahau da loga ɗin. Wannan yana taimaka mutum ya iya magana da harshen Larabci ko ilimin ne kawai, amma wajen magana Larabci yana da musamman.
Babu, wannan zai taimake ka dai ka dinga karanta littattafai na Larabci ka fahimta. Amma magana da harshen Larabci, shi karatu a littafi kawai bai sa ka iya ba. Yana buƙatar mumarasa. Sai kana sauraron Larabawa yadda suke Larabci, kuma sai kana yi, kana rubutawa. To a haka ne za ka iya abin nan ɗin. Kuma galibi ma sai ka zauna cikinsu.
Ya salam.
Domin yau da gobe ne in kana yi har yaren zai kama bakinka. Amma za ka samu mutum yana da duk littafin da aka zai iya fassara maka shi, amma ba zai iya maka Larabci na minti 2 ba. To wannan kuma baya nuna ya iya yana da ilimin Larabci amma ba da Larabci a baki.
Amma akwai ilimin lugan da nahawu.
Wani kuma za ka samu a baki zai iya maka awa 3 yana Larabci, amma in ka ba shi wani littafi zai iya fassara maka Saboda ba da zurfi a ilimin Larabci.
A bakin shi. Amma kuma ba zai iya ba. Kuma har ƙa'idojin Larabcin ma ba zai iya fitar maka da su ba.
Ba zai iya kawo maka ba. To shine bambancin kenan.
Tai malam, anan ka faɗi abubuwa guda uku wanda zaure suke hadda wajen ɓangaren Kur'ani da tafsiri ma. A zaure ba ma su mai da hankali kan shi.
Eh, tafsiri ana yi a zaure, amma galibi tafsirul Jalalaini ne. Shi yasa tafsirin da muka yi a zaure tafsirul Jalalaini muka yi. Na karanta tafsirul Jalalaini wajen Malam Hassan mai tafsiri a Zaria. To amma shi ma kamar yadda nake gaya maka, in ka karanta Jalalaini ba ka gama iya tafsiri ba ne, amma dai ka samu foundation, ka samu asasi na tafsiri.
Mabadi.
To sai ka je ka faɗaɗa shi kuma da sauran wato ainihin littattafai irin su Ibn Kathir, irin su abin nan Aljami da Ahkamul Qur'an na Qurtubi, irin su abin nan Zadul Masir na wannan na Ibn Jauzi, da irin su dai sauran littattafai na tafsiri wanda ma aka yi su a can baya, irin Ibn Jarir Tabari, irin su Fathul Qadir da wanda suka zo baya baya ɗin nan, irin su Adwa'ul Bayan, irin su na tafsirin Nasir abin nan As-Sa'di da sauransu. To kaga wannan zaka faɗaɗa. To amma zaka galibi zaka samu masu karatun zaure iya Jalalaini ne, sai a kawo Hashiyatu Sawi, sai a dinga duba. To Hashiyatu Sawi ko akwai abubuwan da ba su inganta ba a ciki.
Wani lokaci aka haɗa da Raddul Azhan.
To Raddul Azhan daga baya ya zo, ai shi wannan ba za ka ce littattafai ne na malamin zaure ba, shi kuma littattafai ne na Ahlus Sunna, na Izala. Yawwa, shi kuma ya ce mutum yana Izala.
Kenan ne za ka ce kenan malaman zauren mafi yawansu kenan sufaye ne?
Ba sufaye ba ne. Sai dai mafi yawancin su Eh, shi abin da ya sa ba a daɗe da yin sa ba ai.
Ka ce ai Raddul Azhan na Ahlus Sunna ne. Tunda ba a karanta shi kenan.
Misali in ka ɗauki littafin Suɗi, kaga shekaru ɗaruruwa ne. Amma in ka ɗauki Raddul Azhan ai bai daɗe ba. Shi yasa kaga samun karɓuwansa kuma sai 'yan baya wanda suka rayu bayan malam ya rasu, to su za su fi bawa littafin muhimmanci.
Bai daɗe ba
Amma malaman da suna raye yi shi, to yana da wuya ya a bashi muhimmanci. Yanzu kamar irin su Adwa'ul Bayan, su tafsirin Sa'adi, kaga da yake sun rasu, kaga littattafan su, tafsirin su yana ƙara yaɗuwa da sauransu.
Ya salam.
To galibi dai Jalalaini ne, sai kuma Hashiyatu Sawi. To shi ma wannan kaga akwai takaitawa a ciki, tunda akwai littattafan tafsiri an yi wasu da yawa ma, irin su Al-Bahrul Muhit, irin su abin nan At-Tanwir wa Tahrir da sauransu, ga nan littattafai da aka yi.
Nan dai a nan ko da ka karanci irin wannan littattafan na asasa a zauri, ya kamata ka faɗaɗa.
Ya kamata ka faɗaɗa shi.
A wasu littattafan.
Shi ilimi kaga yana da zurfi ai, bai da iyaka. To in ka karanta wannan, karkace kuma za ka tsaya sai karantar da su kawai, a'a.
Ba da iyaka.
Ka ƙara faɗaɗa ilimin ka. Shi yasa idan an zo da wani abu wanda baya cikin wannan, sai ka ce ba daidai ba ne.
Ba dai iso
Kuma alhali zai iya zuwa ya fi inganci akan wanda ka karanta ɗin. To in kuma kaga baka karanta wannan na zauren ba kuma, shi ma zaka iya sai ka ɗauke shi kuskure ne, kuma alhalin ba kuskuren ba ne. Ƙila ma ya yi daidai da nakan, ko kai ne ka je ka fahimci kuskure ɗin baka sani ba, to sai ka ɗauka kuma wannan ɗin ma kuskure ne.
Ya salam. Malam, bari mu ɗan je kaɗan a Madina sai mu sake dawowa gida. Duk da na san wannan shine farkon hawanka jirgi, wataƙila ko ka ɗan ji irin ɗan tsoron nan da ake ji a hawan farko ba.
To gaskiya ni ban ji tsoron hawa jirgi ba, marmarin hawa jirgi ne.
Marmari.
Eh, sai dai kuma kamar yadda ka faɗa. Da jirgin ya zo tashi, na leƙa ƙasa ta window, to sai na ji kamar muna dawowa ne a lokacin. Shine kawai ɗan abun da na ji wani yarraka. Eh, amma marmarin dai in hau jirgin ya fi mini, ya rinjayi tsoron, insha Allah.
Malam, zuwan ku a Madina, ya kuka samu jami'ar, sannan kuma wane ɓangare kuka karanta a jami'ar? Na'am.
Shi ita dangane da kulliyan da na zaɓa kaina zan yi, kulliyatu shari'a. Wannan tun kafin na je jami'a na yanke hukunci, duk da cewa ɗalibai in sun je akan canja musu ra'ayi haka, hiransu da ɗalibai haka, amma ni kulliyatu shari'a na zaɓa.
Ko ka ɗauki ra'ayin malamin ka na zaure da ya ce
Yawwa, ba wancan ba, ai ba malami na zaure ba ne, kawai mutumina ne.
Aiwa.
Ba wai ra'ayinsa na ɗauka ba, tun kafin nan. Dama ina da wannan ra'ayin, shi yasa da na je jami'ar musulunci ta Nijar ai kulliyatu shari'a na yi. Kaga lokacin ko ban je Zaria na haɗu da shi ba.
Haka ne.
To amma abin da yasa nake son kulliyatu shari'a a Madina, saboda akwai wani malami da nake sauraron sa a Kasussunansa, ina jin wa'azinsa.
Kafin ka je.
Kuma shi malamin fiƙihu ne, kuma yana karantarwa a kulliyatu shari'a.
Ya salam.
To shine sai na sa a raina ni kuma wannan malamin ina son ya karantar da ni kuma a kulliyan da yake karantarwa zan yi.
Kana son Son ka haɗu ka maƙale masa kenan.
Shine abun nan Sheikh Muktaru Shankidi.
Ya salam. Ya salam.
Wanda tun kan na je ina da kasussunansa na darussansa da laccocinsa da yake da sauransu, wanda kafin je Madina dai gaskiya malamai biyu ne ni suke burge ni, ko uku zan ce dai a Madina. A Saudiya. Na farko shine Sheikh Muktaru Shankidi saboda fiƙihunsa. Sannan akwai kuma Aidul Qarni a lokacin shi kuwa saboda lugansa. Yana da baituttuka, ni ko mutum ne mai son abin da ya shafi luga da baiti.
Aidul Qarni.
To wannan ina tare da kasussunansu.
Adibi ne.
To na uku kuma shine Ali Sheikh. Ina sauraron fatawansa a Nuru Aladdar Aizatul Qur'an. Yanayin yadda in an tambaye shi zai ɗauko yayi ta bayani kamar wahayi ake masa. Duk matsalar da ka ɗauko yayi ta bayani. To wannan malamin sai na ji shi ma ina son sa. To sai na ga ni baran karanta lugha ba, don na san cewa ba abu ne wanda shine ma fanni na ba, duk da dai ina da shi na ba shi muhimmanci sosai, amma ina so in karanta ɓangaren fiqh. To shine sai na zaɓi kulliyatu shari'a, na je kuma na yi karatu a wajen.
Ya salam.
To amma wani abun mamaki, da na je sai ya zama na duk ajujuwan da na yi, shi Sheikh Muhtaru Shinqiti baya karantarwa a wannan ajujuwan. Duk ajujuwan tun daga ajin farko, biyu, uku, huɗu, Sai ya zama na ba ajin da aka sani yake karantarwa.
Burin ka ka haɗu da shi, kai karatu a wajen kai tsaye, sai zama to kuma baya karantarwa ne.
Eh, ya karantar da ni. Sai ya zama baya karantar da ni. Saboda kaga za a samu set ɗinmu, za a samu kamar aji bakwai haka. To sai a ba malami ajujuwa guda uku ko huɗu. To amma duk da haka, idan duk ran da yake da lacca, to zan bar ajina in tafi ajinsa don in saurari karatunsa. Sannan kuma idan ya fito daga aji, zan je in tare shi a wajen motarsa na masa fatawa. Dama za a ga in ya zo za a da yana sauka ma mutane na jiransa fatawa. In ya fito daga aji ana nan ana jiransa a bakin aji. To muna daga cikin ɗaliban da muke masa haka. Sannan kuma yana karantarwa a harami, yana karantar da Umdatul Ahkam muna zuwa, yana karantar da kuma Umdatul Fiqh, yayi kamar dauran su duka muna zuwa. To a ta nan dai na fa'idanta da karatuttukansa.
Masha Allah, tabarakallah. Masha Allah. Shekara 4?
Shekara 4 ne a jami'ar Musulunci ta Madina.
Kai a Madina. Da ka gama baka ci gaba a can ba?
Da na gama A ban ci gaba ba. Daga cikin shi ma kissan wannan abun, yawanci wanda suka gama jami'ar Madina suna son su ci gaba, su ci gaba da karatu a can.
Me yasa
To ni kuma sai na ji kawai ba na son na ci gaba.
Ai, gari ne malam, akwai ni'ima, akwai wadata, akwai ɗalibai kuma masha Allah yani Firaha.
Mai daɗi, mai komai, kuma ban san yadda rayuwata za ta zama a Madina ba. Ai a Najeriya ba. Amma duk da haka ina tuna wani ɗalibi wanda lokacin ɗan Kano ne. Muna taɗi wai sai ce, "Ah, me yasa ne mutane wai ba sa son garin barin Madinan nan ne in sun zo? Mutane ba sa, me yasa suke haka?" Ah, muna ta wannan da shi, sai kawai wata ran da ya gama Madina sai ya kasa komawa.
Inna lillahi, shi ma ta shi.
Ya kasa dawowa Najeriya, ya rasa inda zai ko ba dama ya ci gaba. Sai ya nemi karatu a wata ƙasa. Sai ce ni kam me yasa ne kai da ga yanda kake faɗa yanzu kuma Ka canja ra'ayi?
Yanzu ka canza.
Sai ce wallahi shi in ya doso harami ne kawai sai ya ji ba son ya bar Madina.
Ya salam, ya salam.
Amma ni abun mamaki a lokacin gaskiya ni kuma ba na son ma in ƙara ko da kwana ɗaya a Madina. Kawai tun da abun da na zo yi na gama. Kuma akwai wanda ya bani shi daga Sheikh Zarban, yana daga cikin wanda ya bani shawarin na tsaya na nemi master. Na ce masa a'a.
Mama wannan lokacin hammin ka ka dawo ka ci gaba da karantar da al'umman ka ne.
In dawo kawai na ci gaba da karantar da al'umma da kasuwanci.
Da kasuwanci.
Ni kawai abun da nake so na yi.
Ko kasuwanci an taɓa shi a can ɗin ne ma?
A'a, ban yi kasuwanci a Madina ba.
Kawai karatu.
Ya karatu ne. To lokacin kawai
Malam, ana cewa akwai wasu da ake cewa saboda suna son zaman Madina sai su ringa faɗuwa da gangan a wajen jarrabawa saboda su samu su zauna.
Duk da cewa a zamaninmu gaskiya babu irin wannan abun. In ma akwai bai wuce ɗaya biyu ba ƙila. Bara a rasa ba, akwai wanda nake hararowa. Amma kowa burinsa ya gama, mai son zama ko yake sha'awan ci gaba da karatu ya samu ya wuce masters. To amma ni gaskiya a lokacin akwai inda ma na yi ta ƙoƙarin in ga sun samu, ina ta ƙarfafa su har na yi kamun ƙafa. Abin da ya sa Sheikh Zarban yake cewa ni me zai hana na yi, na je ina kamun ƙafa ne don Allah ya sa baki wani abokina ya samu. Sai ya ce to kai ɗin fa me yasa kai ɗin ba Sai na ce a'a, ni zan koma in kama da'awa.
Kana nema wani ba ka nema ba.
Zan koma in kama da'awa. To wannan shine kuma daga cikin kissan dawowa na Madina shine wato a ran da na karɓi result ɗina, a ran nan na bar Madina. A ran da na karɓi result ɗina, dama na riga na yi booking, result bai fito ba. A ran da ya fito kuma ban je na canja booking ɗin ba, amma in bida bai fito ba zan ɗaga.
Rannan kawai
To a ran nan ne har wasu na cewa wai me zaka je kai a Najeriya ne, me zaka yi ne? Wallahi malam, ni kaɗai na bar Madina baƙin fata a jirgin da na shiga har muka isa Egypt.
Ƙasa.
Daga Egypt ne na samu wasu baƙaƙe muka ƙariso.
Ka zo tare gida.
Eh.
Ya salam.
To wannan ka san kowa da irin ra'ayinsa.
Kowa da irin ra'ayinsa gaskiya.
Yawwa, to ni kuma irin ra'ayina kenan. Allah ya sa na dawo kuma na ci gaba da karatu.
Ya salam. Da malam, yanzu ka dawo gida, duk da na san cewa dole yanzu tunaninka ya canza akan wanda ka tafi da shi daga Najeriya zuwa Madina. An je an koyi abubuwa. Me kake ganin cewa wanda ka koya sabo wanda zai iya zai maka kamar manhaji da kuma uslubi wajen karantarwarka da kuma wajen da'awa wanda kana ganin shi sabo ne, kuma idan za ka yi shi zai taimake ka wajen isar da saƙon da'awarka?
To galibi yawanci wanda suke zuwa karatu Madina a lokacin, in ba daga baya da ake ɗaukan yara yara ba, za ka samu dama mai wa'azi ne a garinsu ko mai karantarwa kafin ya je. To amma ni ba haka ba ne. Ni kafin dawo Madina ba na wani wa'azi, ba na karantarwa.
Duk wannan
Sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba, irin ka zo ɗin na ce dalawa ne ka zo ka ɗan mana nasiha.
Ɗan ce
To nan ma dai ba wai ina yin sa sosai ba ne. Saboda haka ni kawai sai na gama karatu na in zo in fara wa'azi na. Don na ina abin da nake tuna kawai in na zo Hutu na zo Yola, ko wani abokina da yake matsa min in zo masallacin su ne karatu, sai in ɗau arba'un hadis in je in fara fassara musu wannan hadisin.
Na'am.
To shi yasa tun da na dawo ne hankali na ya dawo kan karantarwa da wa'azi. Sai dai abin da ya shafi karantar da littattafai kam, duk garin da na zauna muna karatu da ɗalibai na littafi, amma ba in je in sa littafi a masallaci ko in na zo in shirya wasu huɗubobi yadda wasu suke yi, ko wasu laccoci wanda in ka zo hutu za ka yi su, ko ka sauke littafi kaza.
A in ka zo hutu kenan.
Sai zama ni in na zo ma gaskiya yawo nake yi. In na zo hutu ina Kano, ina Lagos, ina Jos, ina Bauchi, ina Gombe, ina Yola. Duk zan yi ta zagaye Najeriya na wajen 'yan uwana.
Amma ziyara ko dai Kasuwa?
A'a, yawo kawai zumunci. Har wata 3 nan ta ƙare ba zan zauna a gari ɗaya ba. Wata ukun ta mini yawa ma.
Ya salam.
Shikenan ni ba wa'azi nake yi ba. Amma ba da niyya ba, ni sai na dawo ne kawai zan fara zan fara wa'azi na kawai.
Ya salam.
To da na dawo kuma shikenan na zo na fara karanta.
Kana dawowa Yola ka je kenan.
Yola na je. Na gama yanke hukunci a Yola zan zauna. Da akwai wasu 'yan uwana a Bauchi har mitin suka yi a kaina, suka gaya mini cewa bai kamata ka bar Bauchi ka tafi wani gari ba da sauransu, can baƙo ne da sauransu.
Ka je ka yo karatu ana ganin za ka zo Bauchi.
Akwai kuma ɗalibai wanda muka yi karatu da su suma wanda ba sa son in bar Bauchin da sauransu dai, duk dai na ce ni Yola zan koma.
Yola.
To kuma da mamaki da na je Yolan, kafin na fara wa'azi kasuwanci na fara yi. Sai na fara kasuwa.
Sai da ka riƙe naira takwana kafin ka samu abun da ke
To sai na zo na buɗe shago ina kasuwanci. Na ce zo ka sa littafi, a ku bari dai tukunna in samu sana'a yi. To na zo na fara kasuwa, sai na fara da'awa, ina wa'azi.
Ya salam. Malam
Sai wani malami ya zo ya ganni, baran manta ba. Wani malami a Yola ya zo ya ganni ya ce, "Ha, kai kake kasuwa da kanka?" Ya ce eh. Ya ce to ɗaya zai rinjayi ɗaya. Ko dai kasuwanci ya rinjaya ko kuma da'awar ta rinjaya.
Ko da'awa. Da'awa.
To a ƙarshe kuma da'awar ta zo ta rinjaya.
Malam, ya kake ganin muhimmancin a ce malami yana da sana'a wadda za ta taimaka masa ya ringa ɗaukan ɗawainiyan kansa ta yau da kullum ba tare da ya ɗora ma wani nauyi ba? Kana ganin cewa wannan yana da muhimmanci sosai kuma yana taimaka a wajen da'awar malami da kuma karantarwarsa? Da da'awa?
Da yake ni na gaya maka kafin na fara karatu dama kasuwancin nake yi tun tare da babanmu. To a zama da ne a karance-karance na, yawon da ne ta yi na karatu, akwai abubuwan da na karanta na mahimmancin malami ya zama yana da sana'a. Misali abin nan na karanta, na yi nazarin Saidul Khatir na Ibn Jauzi lokacin da nake Madina. Daga cikin abin da na karanta ma yake cewa shi bai ga wani abu da yake da mahimmanci a wurin malami kamar tara dukiya ba.
Allah.
Tara dukiya. Ya ce me yasa? Ya ce saboda malamai da yawa sun zama masu kwaɗayi. Kuma sababin kwaɗayin shine talauci, saboda ba sa yin sana'a. To yayi ta kawo dai mahimmancin wannan. Na taɓa yin rubutu a kai, na yi bincike wata semina da muka taɓa yi a nan Kano ta waɗanda suka gama jami'ar Madina.
Na'am.
Har fefa na akan wannan abun ne, mahimmancin sana'a. Al-yadul ulya khairu min al-yadi sufla.
Min al-yadi sufla.
To tun da dama ni kamar na gaji abun ne, to tun da taso dama ni ina da sha'awar yin abun. Don ko zamana da ne a nan Kano, na yi kasuwanci a kantin Kwari. Na yi tallen ɗan kwali, na sai da bulawa, na sai da samira da sauransu.
Ya salam.
Na ɗan ci gaba da kasuwa.
Ya salam.
Amma da na je Madina ne tun kuma babu maganan kasuwa da Zaria da kuma da Niger. Nan ne inda ban yi kasuwanci ba. So wannan shi ya ɗauke ni kuma bil haƙiƙa yin sana'a ɗin yana da muhimmanci. Ko dai zama kana da wani aikin gwamnati wanda zai iya riƙe ka, ko kana kasuwanci, ko kana yin noma, ko ta sana'a dai wanda wannan zai ƙara maka ƙwarin gwiwa ta harkar da'awanka da kuma ƙara maka mutunci a cikin jama'a.
Kenan nan malam, a nan a matsayinka na malami, idan kana da sana'a, idan ka gaskiya kenan za ka iya faɗanta ko ma akan waye?
Ai in baka da sana'a to kaga dole za ka buƙaci wani abu a wajen wani. To kuma in kana buƙatan wani abu a wajen wani, to kuma dole ka dinga jin nauyinsa. Akwai abin da ba za ka gaya masa ba. Kai ko fatawa ya kawo maka ba lallai ne ka faɗi fatawoyin da take ba, za ka iya duba ta ina ya karkata domin kada ya samu matsala.
Za ka ɗan juya ta kaɗan.
Amma in kana da sana'anka baka dogara da kowa ba, to babu wanda ba za ka gaya wa gaskiya a duniya ba. Kowa ne shi. Saboda ai dama ba da shi ka dogara ba. In ma yana baka, to in ya daina baka ma za ka rayu tunda kana da abun da za ka yi.
Ƙwarai.
Ba zai hana ka gaya masa gaskiya ba. Kuma abun da malamin ba su fahimta ba, in kana sana'a ma ba zai hana a bakan ba. Kai wani ma ya fi sha'awar ma mai sana'a ma.
Saboda asalin ya san baya buƙatar
Ya san cewa yana iya ƙoƙarinsa, ba ya zama nauyi akan jama'a ba ne, ko bai zo ya roƙe ka ba. Saboda haka yin sana'a bai zai hana wani ya baka ba, amma ba za ka dogara da wani ba. In ko baka da sana'a, dole za ka dogara da mutane ne. Dole kila ma salon wa'azinka zai canja, sai ka dinga duba me mutane suke so ne musu, me zan burge su.
Zai canza.
Shaiɗan sai ya zo ya shiga lamarinka. Ka zo kana kaskantar da kanka a wajen wanda bai cancanci ka kaskantar da.
A nan a ɗayan ɓangare ba ganin cewa wanda suke ganin cewa suna da sana'a, suna da abin hannu, suna wuce gona da iri wajen faɗin maganganu, saboda suna ganin cewa ba wanda zai iya tinkaran su da magana saboda abin hannunsu kuma a matsayinsu na malamai.
A Najeriya dai gaskiya ni kan ban ga wannan ba, domin su waye ne ma malamai masu kuɗin da za su iya wannan?
Abin hannu da sauransu. Mm.
Kana da sana'a, sana'an da ake nufi shine ta rufin asiri wanda ba za ka buƙaci wani ba, amma ba wai sana'a ce wanda za ka shagala, domin in ka shagala da kasuwancin gaba ɗaya kuma kana son ka zama mai kuɗi, to nan kuma ai da'awar ba za ka yi ta ba. Kaga za ka samu matsala a da'awanka. Amma sana'a ce ta neman rufin asiri, ko kai da kanka ko ka kafa abun wani ya dinga yi maka.
Ko ka sa Ka wakilta wani.
Yauwa, amma yanzu wani malami ne za a ce wani ya yi kuɗin da har dai zo yana tinƙaho, yana ɗaga wa masu kuɗi abin nan karan hanci da sauransu?
Mm.
Ai ba mu da shi ma wanda zai zo ya yi hakan ɗin.
Ko da ɓoye ne, malam?
A to, ko a ɓoyen ai sai dai ya zama ƙila wasu ƙadarori ne, ko kuma ka same su ta hanyar wasu sun baka ne.
Mm. Mm.
To tunda wannan hanyar ne ka same su, kuma baka isa ka ɗaga musu wani abun nan ba, karan hanci ba.
Mm. Mm. Na'am.
Amma in wanda dai za a ce ta hanyar kasuwanci ne ya samu kuɗinsa har yayi kuɗi, har wanda zai zama ba wanda zai saurara saboda kuɗinsa, ni ban san misalin mutum ko guda ɗaya ba.
Mm. Yana ko ya same shi.
To ka ga magana da ake yi.
Tsawon lokaci yanayin motan da zai hau, tufafin da zai sa na alfarma. A wani lokaci mutane suna ganin idan aka ga malami ya sa riga ta alfarma, ya hau mota, sai a yi ta tunani ana cewa a ina yake samun irin waɗannan kuɗaɗen a kallon su al'umma kenan ga malami.
To ai ɗayan biyu ne, ko dai ta hanyar sana'a sai ya samu, ko wani ne ya bashi.
Mm. Mm.
Don wani ne ya bashi ma za ka hana ne?
Mm. Mm.
Don manzon sama ya ce wa ma ja'aka min hadha mal fakhudhu wa tamawwalhu aw tasaddaq bihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Duk wanda ya baka, ko ka karɓa ka mai da shi dukiya, ko ka yi sadaka da shi.
Mm.
Saboda haka ba a hana a karɓi kyauta ba.
Ya salam.
Manzon sama ma yana karɓan kyauta, har da na Yahudawa ma yana karɓa.
Mm. Mm.
Kaga wannan ba aibi ba ne. In kuma sana'a yayi wannan abun, ai ya kai yayi ne, ba aibi ba ne.
Mm.
Amma aibi shine kwaɗayi da zudda mutunci.
Mm.
Wannan shine wanda ake son malamai kuma su ajiye shi. Ita sana'an za ta rufa maka asiri, ba za ka zama mai kwaɗayi ba, ba za ka je ka zudda girman ka ba. Don in ka zudda girman ka, to ka taɓa ilimi ne, ka zudda girman ilimi ne.
Kenan Kenan malam, in kana da bai kamata ka yi zuhudu ba kenan.
Zuhudu, ai zuhudu ba a riga ba ne.
Yani
Wannan kaga ka zo kana so ka yi bayanin zuhudu. Wasu da yawa sun ɗauki cewa yadda mutane suka ɗauka, mutane suna ganin wai in ka sa riga mai kyau ko ka hau mota mai kyau ba zuhudu.
a san su su tunanin mutane eh in ka sa riga mai kyau ɗin. Mm.
A'a, menene zuhudu?
Mm.
Ibn Qayyim ya ce zuhudu shine safarul qalbi min mawdini dunya ila manazil akhirah.
Mm. Ya salam.
Zuciyanka ta bar duniya ta tafi lahira, ba wai jikinka ya bar duniya ba.
Eh. Mm.
Saboda haka zaka iya sa mai kyau, ka abun nan, ka ci mai kyau, ka hau mota mai kyau, gida mai kyau, kuma ka fi wani talaka zuhudu.
Mm. Ya salam.
Shi yasa ma Imam Ahmad da aka ce masa su waye masu gudun duniya, ya ce ‘yan kasuwa. Ya ce to in ba ‘yan kasuwa ba su waye?
Eh.
Ɗan kasuwan da zai tambayi wannan abu halal ne ya ci ko kuma haramun ne ya bar shi, in an ce haramun ya bar shi, ai shine gudun duniya.
Eh. Mm. Ya bar shi. Ya salam. Mm.
To kai miskini, duniyan ma bata zo maka ba, balle ta zaka guje ta. Ai sai wanda duniyan ta zo ne za a gane.
Eh.
Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa la tashhad li ahadin bizuhdi fa inna zuhda fil qalbi.
Na'am. Ya salam.
Kar ka yi shaida ka ce wane yana da gudun duniya, gudun duniya a zuciya yake. Ba wai a riga ba ne. Wa ma zuhdi taqi bi halqi ra'sin wala bi tashaqqus al abdani jahran walakin bit tuqa qawlan wa filan wa ithari sawabi ala kharaji.
Mm. Bi halqi ra'sin. Mm. Mm.
Saboda ba a rigan mutum ake ganewa ba. Za ga wani rigansa din ya sa ta zuhudun, amma dan 419 ne, yana son a bashi ne, zai wani ƙarya ya bashi kuɗi ko wani abu.
Mm. Mm.
Saboda haka sa riga mai kyau, hawa mota mai kyau, in dai kana da hali ka yi. Kuma musamman malami, wannan zai sa karatunsa ya karɓu, zai ɗaga ajinsa har ya zama manyan mutane ma za su iya saurara masa don ba sa ganin sa miskini.
Mm. Malami. Mm. Haiba. Mm. Yanzu ba za a gan shi a rena shi a ƙi sauraron.
Ba za a gan shi a rena shi ba.
Mm.
Amma idan ka zo ka rena, kana da halin ka yi kuma baka yi ba, to gaskiya ka ƙasƙantar da kanka ne.
Ka gani? Mm. Mm.
Don wani ma ba zai saurari karatunka ba. Yanzu ko a TV ne wani ya buɗe, yana duba rigan malami ne, ya ga rigan wata iri haka kawai, shikenan sai ya tafi tashan gaba.
Na'am.
Ba zai saurari karatu. Ko in yana magana ma kana magana wasu abubuwa muhimmai sai a ɗauke su ba muhimmai ba ne. Sai a dinga maka kallon kaman kana neman kuɗi ne ko wani abu da sauran.
Ya salam. Kamar nema ke.
Amma in Allah ya kore maka kana da shi, kai fito kai ko ma ka da shi sosai ɗin, rufin asirin dai a dinga ganin ka kai mai kuɗin ne ko da baka da shi yana da kyau.
Eh, ko baka ko da baka da shi.
Ai mafi yawan malamai ba suna da shi rigan ne.
Ƙwarai.
To amma rigan nan sai a dinga maka ganin kana da hali, ka fi ƙarfin mutum.
Kana da.
Shikenan wannan sai ya yi tasiri a cikin da'awarka.
Ya salam.
Amma mutum bai zai ƙasƙantar da kansa Allah ta'ala ya ɗaukaka shi ba.
Masha Allah.
Na'am.
Masha Allah. Malam, ɓangaren karatukan kana da majalisi na tafsiri a duk Ramadan, sannan kuma kana da majalisi na karantarwa a duk sati a masallacinka. Ma'ana tsarin karantarwarka yake za ka.
Bayan tafsiri da nake a Ramadan, ina da majalisi guda huɗu.
Mm. Mm.
Akwai majalisi na Riyadu Salihin, akwai wanda kiran Laraba, akwai majalisi kuma na Tuhfatul Hukkam wanda nake ranar Alhamis, wanda na sauke Misbahus Salik sannan na sashi wayannan duk littattafan zaure ne, fiƙihu ne.
Na'am. Mm. Ya salam. Abun nan fiƙihu kenan. Mm.
Sannan akwai majalisi na Aqidatul Wasitiyya da nake ranar Litinin, wanda kuma na sauke abin su Kitabut Tauhid, akwai ta na sauke a wannan rana.
Mm. Na'am. Mm.
Akwai majalisi da nake kuma na Mukhtasar Sahih Bukhari shi ranar Ladi, wanda na sauke Umdatul Ahkam a wannan majalisin da wasu dai littattafai su irin su Aqidatul Tahawiyya da sauransu.
Na'am. Mm.
A yanzu muke yin at-tajridus sarih a masallaci.
Na'am.
So bara a rasa wasu kuma 'yan daurori haka sai in sa littafi na ɗalibai zuwa wani ɗan lokaci a yi, sai a dakatar kuma daga baya a sake yi abin da ya shafi lugha da abin da ya shafi abin nan usulul fiqh da sauransu.
Mm. A yi musu abun. Mm. Mm. Tai malam, a nan a matsayin a tsarin karantarwa ga malami da wanda ya yi karatu waje da wanda ya yi karatu a nan ciki, in dai aka ce mutum malami ne, ya kamata a ce ya tsara karantarwansa ta hanyar da zai gina ɗalibai waɗanda ko da a ce bayan baya nan za su ɗora daga inda ya tsaya, ba za a samu yankewar karatuka masana a majalisinsa ba.
To shine abin da ya kamata a yi.
Mm.
Su abin nan karatunka za ka kasa shi kashi biyu. Akwai na jama'an gari, akwai na ɗalibai.
Mm. Mm.
Sannan kuma za ka karantar ka duba me mutane suke buƙata.
Mm.
Ba wanda kai kake so ko kuma mutane suke sha'awansa ba.
Na'am.
A'a, menene suke buƙata?
Suke buƙata.
Shi yasa tafiya saman littattafan ba a yi ƙasa ƙasan ba yake da abin nan matsala.
Mm.
Don in littattafai ne muktasara ƙanana, to kowane babi za ka taɓa zuwa wani lokaci sai ka sake ɗaukowa kuma.
Mm.
Amma in wani dogon littafi ne za ka samu wani har ya gama sauraron ka bara iso wani babin da shi ba.
Sai a yi Mm.
Ɗaliban da aka fara da su ba su za a ƙare da su ba. Wani a tsakiya zai zo, wani a farko ya tafi, wani a ƙarshe.
Ƙare da su. Mm.
To za ka duba kai ka gani wani irin littafi ya kamata ka sa, wani irin jama'a ne, sannan kuma karatun ɗalibai daban, karatun kuma mutanen gari daban. Don mutanen gari su fassaran kawai bayanin suke son su riƙe a ƙwaƙwalwansu, sai ka ga su addinin su ya yi kyau.
Mm. Mm.
Shi kuma ɗalibi yana so ya riƙe fassara tare da bayani.
Mm.
Na'am.
Malam, na yi ta bincike saboda in ganka a kan mimbari kana wa'azi. Kusan ina ganin guda ɗaya na samu na ganka a kan mimbari. Ban san ko yanayin bincike na ne bai bani dama ba. In ce ban san a manhajinka a tsarinka na da'awa ba. Akwai na hawa mimbari ƙari da wanda kake da shi, ko kuma a kawai ɓangaren karantarwa shi ka fi maida ma hankali? Na'am. Ko in ce shi ka fi ba ƙarfi. Na'am.
Ina wa'azi, amma dai karantarwa ya fi rinjaye akan wa'azi kuma haka na zaɓa wa kaina.
Mm. Mm.
Abin da ya sa ba ka gani na a mimbari na ƙasa ko wani abu, duk da ka ce ka taɓa gani na sau ɗaya, ina ganin shi ɗin ne sau ɗaya wanda aka yi a Abuja, wanda mun je abun nan National Conference da aka yi ko International Conference da aka yi.
Mm. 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 Mm.
An haɗa ƙasashe da yawa, sannan muka je wajen wa'azin kuma aka kira ni na hau kan mimbari.
Mm.
Amma ina zuwa seminar, ina zuwa wasu abubuwa. Dalilin da ya sa kuma bana yawan zuwa irin wannan wa'azin, mun zauna da shugabannin ƙungiya na Izala, na ce musu wayannan abubuwan mu kasa su.
Mm. Mm.
Ka dai san shugabanta gaba ɗaya a Yola yake.
Mm. Eh. Mm.
Mun zauna na ce to mu kasa wayannan abubuwa. Ya zama wanda yake da daman karantar da al'umma yake da lokaci a bashi ya je ta karantar da mutane.
Mm. Mm.
Wanda kuma wa'azi ne ya iya shi yake yi shi kuma ya je wa'azi, kowa ya dinga ba da gudunmawa ta ɓangaren da ya zaɓa wa kansa ko ta ɓangaren da ya fi iyawa.
Tashi gudunmawa a samu takamul ilmi. Mm. Na'am.
Na ce yanzu idan aka ce za mu dinga zuwa Wa'azin ƙasa, wa'azin jiha. To karatuttukan nan da nake yi Da a samu matsala.
Za a rasa su.
Domin za su dinga yankewa, ƙarshen ta ma a zo kuma a ce babu. Su ma kuma suna da nasu muhimmancin. Kuma shi wancan wa'azin akwai masu yi. Ko mu ba mu yi ba, wasu za su iya yi. Duk da awa dai ta sunna tamu ne gaba ɗaya Najeriya, da wanda yake amsa sunan Izala da wanda baya amsa sunan Izala, duk dai da'awa ta sunna tamu ne. To wannan magana mun daddale ta, kuma da shi Sheikh Bala Lau, shugaban Izala na Najeriya gaba ɗaya, kuma ya gamsu, ya ce na yadda da abin da ka faɗan na malam, na yadda, Allah ya bada sa'a. To shi yasa kaga in ka gani a kan mimbari, to ta ritsa da ni ne.
Ba zaɓi
Ba musamman in tashi in je ba, kamar wani abu abin nan, na je yin wani abu daban, kuma sai aka dace za a yi wannan karatun, sai na yi. To amma ba wai bai da muhimmanci bane. Wa'azi yana da nasa muhimmancin, karantarwa yana da nasa muhimmancin. To amma duk inda aka ga mutum ya karkata, sai a bar shi ya tafi wurin. Yanzu Imamu Shafi'i, a Imamu Bukhari, malamin sa ne ya ga yana da sha'awan ilimin hadisi, sai ya ce ka je ka karanta ilimin hadisi, sai ya zama wani abu a ilimin hadisi. Wannan kuma fiqh, ya je ya zama wani abu a fiqh. To haka za ka ga akwai malamai wanda suke wa'azi, karatun su wa'azi ne, ko da ma darasin ne, za ka ga suna ɗauko ayoyin da suke wa'azi, wa'azi, kissa kissa, su suke karantawa. To kuma suna ba da gudunmuwa ta ɓangaren nasu inda ake buƙatan wa'azin, kuma sun toshe wannan wajen. Za ga wani kuma darasi yake bayarwa ko ina na fiƙihu da na hukunce-hukunce, in ya ɗauko tafsirin nan tun daga farko har ƙarshe sai ya dire. Littattafan Bukhari, hadisan nan daga farko har ƙarshe, littattafan fiƙihu haka, na aƙida haka. To shi kuma kaga ta inda yake ba da gudunmuwa ta ɓangaren darasi. To sai kaga wani kuma shi baya fahimtar darasin in ana yi, lacca ne yake fahimta. Shi kuma wannan malamin ya fi ƙarfi wajen darasi ba lacca ba. To wancan da yake da ƙarfi a wajen lacca, shi ko sai ba da gudunmuwansa ta wajen wancan ɓangaren. Wanda yake yin darasi kuma ya ba da gudunmuwa ta wajen darasi, har ma ya gina wasu ɗalibai wanda nan gaba su ma za su zo su zama malamai. To ba sai an haɗu ya zama abu ƙwaya ɗaya ake yi, ko sai an ganka a can za a ce a kana da'awa, in baka nan ɓangaren baka da'awa. Kowa da abun da Allah ya fore masa, kuma kowa da irin gudunmuwan da zai bayar.
Masha Allah, tabaraka. Tayyib, Malam, lura da karatukan da kake yi a jihar Adamawa a Yola, kusan bayanin da aka yi, garin Fulani ne. Kuma duk karatukanka da na bibiya kusan duk da Hausa kake yi. Kenan a can an fi mu'amala da harshen Hausa akan Fulatanci, ko kana da karatukan da ke da Fulatanci?
To, za a iya cewa an fi mu'amala da Hausan. Domin yana da wuya ka samu wanda ya iya Fulatanci kuma bai iya Hausa ba. Amma za ka samu kuma wanda suka iya Hausa ba su iya Fulatanci ba. Duk da cewa ana samun waɗanda Fulatancin kawai suka iya, ba su iya Hausa ba. To, saboda haka zai zama karatuttukan da za su fi yaɗuwa, su fi amfani, su ne wanda aka yi su da harshen Hausa fiye da Fulatanci. To amma duk da haka kuma muna buƙatar na Fulatancin saboda Fulanin da su kuma ba sa jin Hausa ɗin. Amma abin mamaki, za ka ga karatukan da muke yi a gidajen rediyo da Hausa, to kuma Fulanin su suka fi sauraro. Suna zuwa da rediyon su jeji, suna kiwo, suna sauraron abun nan karatuttuka ɗin. So duk da da Hausa ake yi kuma su Fulani ne, amma suna iya fahimtar Hausan da yawa. To amma kuma wannan shine dalilin da ya sa dai karantarwa da Hausan tafi yawa a fiye da Fulatanci, dalili na farko. Amma dalili na biyu da ya sa bana karatu da Fulatanci, ba wai ba a buƙatan karatun ba ne, ana buƙatan karatun. To kasancewan ban yi karatu da Fulatanci ba, da Hausa na yi. To in zan yi da Fulatanci zan ji baran sake yanda nake sakewa da Hausa ba. To shi yasa sai bana yi da Fulatanci, saboda idan na zo yi ƙila wani zai ga kaman akwai ɗan gwaranci gwaranci a ciki haka. Kamar ka je ka yi karatu ne a ƙasashen Larabawa, ko kai Bahaushe ne ka ce za ka zo ka yi karatu da Hausa. To akwai abubuwan da ba za su iya fitowa yanda ake buƙatan su ba. Saboda shi yaren fassara kuma daban ne a cikin yare. Ko Hausan ma Yauwa.
ilimi da karantarwa
Ko Hausan ma in ba ka iya yaren fassara ma, sai ka ga kawai kwatance kake yi in za ka fassara. Amma in ka yi karatu waɗanda suke fassarawa da Hausa, ka yi karatu a wurinsu, to sai ka ga fassaran tana zuwa maka da sauƙi. To haka Fulatancin ma. So zai fi wanda ya karatu da Fulatanci, ko shakka babu, zai fi sakewa wajen wa'azi da Fulatancin fiye da wanda kawai yaren ya iya bai yi karatu da shi ba.
Kenan Ba a ƙalubalance ka da rashin karantarwa da Fulatanci ba, alal misali, a cikin jihar
Ba wanda ya ƙalubalance ni, saboda galibi suna jin karantarwar nawa, suna jin Hausan. In akwai wanda ba sa ji, ƙila a ƙauye ne, can ƙauye ma sosai, tunda mutanen jeji ma suna yin Hausan kuma suna fahimtar me muke faɗa. Sai dai ƙila a ce buƙata, wani zai iya buƙatan ina ma da a ce ina yin karatu da Fulatanci. So wannan kuma ban sani ba ko zuwa gaba ƙila in na koyi abu, na yi training ɗin abun, na ga zan iya yi, sai na yi, insha Allah. Amma dai ban taɓa gwadawa ba.
Ya salam. To malam, ka yi bayani sosai akan tsarinka na karantarwa da kuma ɓangaren da'awa, musamman da kake cewa kai ka ɗauki ɓangaren karantarwa akan ɓangaren hawa mimbari da yin wa'azi. Ya kake kallon tsarin da'awa a Najeriya gaba ɗaya, ko kuma in ce a ƙasar Hausa? Me za ka iya cewa? Shin tsarin yanzu yana buƙatan a sake jaddada shi, ko ko a yanda ake tafiyan shi ma za a iya ci gaba da shi yanda yake ɗin?
To, da farko dai gaskiya an samu ci gaba ba kaɗan ba a 'yan shekarun nan. Domin da a can baya kam karatu sai dai idan ka je zaure za ka same shi. Ka je ka buɗe littafi a fassara maka, ko in ka je Islamiyya za ka samu. To amma daga baya, alhamdulillahi, da aka fara karantarwa, ana yaɗawa a gidajen rediyo da talabijin, ana yin karatun a masallatai yanda kowa zai iya fahimta ko da mutum ba ɗalibin ilimi ba ne. To daga nan kuma sai aka fara samun ci gaba. Da irin wannan karatukan ana yin su wasu ƙidaddugaggun malamai ne a Najeriya. Misalin ka ɗauki malamai suna ce maka Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da Sheikh Abba Aji, to su ne za ka ga karatunsu ya fi yawo. To amma alhamdulillah daga baya da aka fara ɗaukan ɗalibai ana kai su suna zuwa Madina suna karatu, kuma ana sa musu ruhin da'awa ɗin, son wa'azi da karantarwa ɗin da nuna musu muhimmancinsa. To da aka dawo aka ci gaba da yi kuma, to sai kuma aka samu ci gaba ƙwarai da gaske. Za mu iya cewa wanda sautinsa bayan wa'incan mutanen ya fara tashi shine Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa.
Amin.
To saboda rawan da ya taka a lokacinsa, to duk wanda ya zo kuma ya je Madina ya dawo, sai kaga kuma yana sha'awan shi ma ya yi dinga wa'azi, yana karantarwa. Har ma waɗanda ba a Madina suka yi karatu ba, kamar Sudan ko Egypt ko sauransu, sauran ƙasashe da ma wanda suka yi karatu a Najeriya ɗin, sai kaga suna sha'awan su ma su ga suna karantarwa ɗin. To wannan ya sa an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Kamar sun sunnanta mana wani abu ne haka wanda yake mai kyau, wanda da ba a yin sa. Bayan nan kuma da aka zo aka samu gidajen talabijin irin su Africa TV 3, irin su Sunna TV, su Wisal TV, su Manara TV, to gaskiya abun ya ƙara haɓaka. Sai zama har cikin gidajen mutane ana kai musu da'awar. Da ana sawa irin su NTN, irin su abun nan gidajen talabijin na jihohi, akan sa karatun da gidajen rediyo. To amma dai yaɗuwansa bai kai kamar da aka samu wannan hanya ta satellite wanda karatun yake yin nisa sosai ba. Kuma daga baya aka zo aka samu social media, ita ma ta taimaka, tana ta yaɗa karatuttukan abun nan malamai. Duk da cewa wanda suka yi abun ba wai sun yi don karatun ba ne, amma kuma gaskiya social media ta taka rawan gani ƙwarai da gaske. Akwai matasa da suke tuttura karatuttukan, wanda wani za ka ga shi baya kallon talabijin ɗin, ƙila ma a Amerika yake ko a Canada ko a wata ƙasa daban inda gidajen talabijin ɗin ba sa zuwa, amma yana kallo ta YouTube. Zai ta neman karatun malami, ya ta nema har ya samu a YouTube, ko kuma a Facebook ya ta bibiya, ko a WhatsApp idan aka tura. To gaskiya ci gaba da aka samu ba kaɗan ba ne. Kuma abin da yake nuna haka shine kamar idan mutum ya yi tafiya, sai ga kowa ya san shi. Kowane mutum ka ce zai kira sunansa, ko ce, ka kai ta mamaki, kuma duk suna gani ne a gidajen talabijin
da kafofin
da kafofin sadar da zumunci, sada zumunci. To duk wanda ya ce ya san ka, to za ka samu mai sauraron karatuttukan malamai ne. So in ka je irin Saudiya kuma, ka ga har 'yan ƙasashen Afirka nan, duk inda Hausa take zuwa dai da mazauna Saudiya, sai ka ga duk sun san ka. To wannan yana nuna kenan suna sauraron karatuttukan a gidajen talabijin da kuma abin nan social media. Kuma su tambaye ka, ya labarin wane, ina malam wane, ko ce maka ai na ga malam wane ma. To ka ga nuna duka ana tare kenan. To wannan gaskiya ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, kuma ya kawo gyara sosai. An fahimci addini, an fahimci sunna a ƙasar nan da tauhidi da sababin wannan da'awa ɗin.
Ta ma nan ɓangaren za a iya cewa kamar ɓangaren hanyar da ake bi a isar da da'awa. Amma idan muka zo ɓangaren uslubi na gabatarwa, na yin magana masalan, na ƙoƙarin isar da saƙo, ban san kana ganin cewa Yanzu abun yana buƙatan gyara ko
Na fahimce Akwai gyara. Shi usulubi na karantarwa dama ana son ka yi da hikima ne. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Da hikima da kuma wa'azi mai kyau. Hikima shine ta hanya ta laluma, ta hanyar da ta dace, ta hanyar da kake ganin in ka isar da saƙon nan zai samu shiga kuma ya zama yana karɓuwa ɗin. Shi wa'azi mai kyau kuma dama Allah ya ce, Annabi ya ce ne, wal Qur'ani da abin nan da hadisi. To sannan in ta ƙure ne ya zama ba a fahimci da'awar ba, dole sai an ɗan yi muƙabala ko munazara. To wannan sai a yi shine wajadilhum billati yasan. To idan muka lura da wani wannan uslubin, farko dai babu uslubin da ya fi gyara al'umma kamar uslubin karantarwa, wanda shi yana taɓa kowane irin babi da kowane fanni. A karantar maka, a karantar da kai wannan, a karantar da kai wannan. Sannan mai bi masa shine wa'azin. To abin da kawai za a gyara abu biyu ne. Duk wanda zai karantar da al'umma ya duba me buƙatansu. Ba wai shi abin da yake so ba. Ba wai kana ba su ma abin da suke so ba.
so ba abin da su ma suke
A'a. Me yafi amfanan su? Wannan mutane matsalan tauhidi suke da shi ko matsalan fiqihu ko kuma su san sira, tarihin manzala sama, ko kuma abin da ya shafi ɗabi'u, akhlaq. Wannan shi za a duba a ga meye matsalan su, sannan sai a karantar da su. To wani yanda yake shi zai je ya ɗauko wani tafi ne wanda ya ga yana burge shi kawai, ko kuma wanda zai burge masu sauraro.
Yake ganin cewa ya fi masa sauƙi.
Ya fi masa sauƙi. To sai ya ɗauke shi sai ya karantar da shi. Wani ma littafin ya kasa karanta shi ne kawai, yana ga in ya sashi a masallaci zai iya karanta shi, to sai ya zo ya sashi. Alhalin kuma amfaninsa zai zama kaɗan ne, ko kuma ko da ya kamata yana da amfani, akwai wanda ya fi shi, akwai wanda ya fi shi amfani. To wannan abun shine na farko wanda za a gyara tsarin karantarwan, wani irin littattafai ya kamata mu koya wa mutane. Sauƙi da ka faɗa, akwai wanda za ka musu uzuri. Idan littattafan irin na magabata ne masu zurfi, dama ba za su iya karantar da su ba. Amma yin littattafai ne masu sauƙi wanda malamin baya baya suka yi, suna iya fassarawa kuma su yi bayani kuma su ba da gudunmawansu ta wannan ɓangaren. To wannan baraka ce wai neman sauƙi ne sa su a iya ilimin su ne. In sai suka tsaya a nan, kaga babu matsala a ciki, kuma abin da suke karantarwan al'umma suna buƙatansa. To in an samu wasu kuma za su dinga shiga cikin littattafai na magabatan, yana da kyau shi ma a yi.
Naga kuma su al'umman wanda suke halarta darasin suna iya ɗauka.
Yauwa, suna iya ɗauka. Don wani in ka zo misali shi littafin da yake mai tsaurin shi yake buƙata. Saboda shi ne ya san in ya fahimce shi to zai iya fahimtar mai sauƙin ma ba sai abun nan ba. Wani kuma mai tsaurin in ka sa masa sai ya ji ba da shi ake ba ma. Shi yasa in kana karatu fanni fanni da yawa, littattafai da yawa, to za ka ga wasu akwai littattafan da suka zaɓa shine nasu. Za su ce wannan shine course ɗinsu. Wancan su ba sa fahimta misali, ko suna fahimta kaɗan kaɗan ne. Akwai wanda kuma kowanne zai iya fahimta ya gane. To kaga dole ka yi shinkafa da wake. Yauwa, ka taɓa nan, ka taɓa nan. To wannan ɓangaren littattafai kenan. Amma ka je ka ɗauko wasu littattafai masu zurfi wanda ƙila ɗaliban ilimi ma ba iya fahimtan ka za su yi ba. To kaga shi ma wannan ana samun matsala a nan, akwai buƙata a gyara.
Ko kuma kana ganin littattafan da zai zamanto ba kaman ba akan mazhaban al'umman ba masalan.
A ba shi nake nufi ba. Domin in ka yi karatu kam da ka ɗauko littattafan mazhaban da ba na mazhaban ba, duk za a fahimce ka. In na mazhaban ka ɗauko kana karantarwa ma, ai kowanne za ka kawo dalili.
Saboda shi Ma'ana al'umman mu musamman ma za ka ce yammacin Afirka suna mazhaban Malikiya ne.
Haka ne, haka ne.
Yani zai iya yiwa ka kawo musu irin mazhaban Hanabila, mazhaban Shafi'a ka ce karantar da su.
Yawwa, bara ka ɗauko littafi misali a ce na mazhaban Hanbaliya ko Shafi'iya ka ce za ka karantar da su ba. Amma in ka ɗauko littafin da zai iya taɓo kowane ɓangare, misali ko littafin hadisi ne, kaga kana koyar da su abun da yake ma misali abun da ya fi inganci. Wannan ko ba mazhaba guda ɗaya ke ba, babu matsala. Amma in ka zo kana karantar da su littafin Hanafiya kuma baka yin bayani, to wannan za a iya samun abun nan matsala. Duk da cewa ni ma na karantar da littafin Hanbaliya ɗin, tunda na karantar da abun nan na Ibn Qudama, Umdatul Fiqh na Ibn Qudama. Amma duk inda muka zo inda ya saɓa wa Malikiya, zan yi bayani kuma in fitar da wanne ne ya fi rinjaye, na Malikiyan ko ba na Malikiyan ba. To amma in misali kai baka sani ba, ka zo tar kana ta tsora mutane, to wani zai ga jahilcin ka ne ma.
Sai ga to ai wannan kai baka san wancan ba ne, shi yasa kake abin nan din wannan. To amma in ka yi bayanin wancan din, ya san cewa duka duka ka
Kuma za a ka ce ai malam wane ya ce akan mas'ala kaza, ya ce kaza. Alhali ko mas'alan mazhabin Malikiya yake kawo, kai ko baka
Eh, baka yi bayani ba. To kaga irin wannan littattafin kana karantar da su, dama dole ya zama kana da ido a karatun sosai. Sannan bayan nan akwai matsala a wajen shi kansa uslubin abin nan karantarwa. Akwai bayanan da idan kai a taƙaice za a iya fahimtan ka. To in ba sa ba, sai ka tafi kana ta zagayawa, kana ta zagayawa. To wani fa ka ajiye shi a gefe ne. Za ka je kafin ka dawo ma bai sani ba. Eh, faɗaɗawa da shiga saɓanin malamai. Kaza kaza, wannan kaza. Yanzu akwai karatun da a minti 5 za a iya baka shi. Saƙon ya isa, shine firin jaye shi fi inganci. To amma wani zai ɗau awa 1 yana zagayawa da kai kafin ya baka natija ta minti 5 ɗin. Wani kuma ya zo a minti 5 ɗin ya gama, ya gama kawo maka. To akwai wannan. Sannan akwai uslubi na tsauri, na tada hankali da jira akan mutane. To shi ma wannan kaga dole ne a sassauta shi idan kana neman
dira akan mutane, malam?
Shine idan mutum ya yi kuskure, maimakon ka gyara masa ta hanya ta hikima saboda ya karɓa, to sai ka zo ka dira a kansa gaba ɗaya. To akwai wayanda ake dira a kansu, duk mutumin da aka gyara masa bai gyara ba, ya nuna tsaurin kansa, to shi wannan shine ake buƙata a masa mau'iza hasana. In ta kama ai mujadala da shi ma a yi. Amma abin da nake nufi, mutumin da in ma ka ta ruwan sanyi ka gyara masa zai gyara, to amma ka zo ka tona masa asiri, ka jira a kansa, ka masa kaca kaca, to sai ya ji faɗa kake yi da shi fa, ba kana neman ya fahimta ne ya gyara ba.
A cikin majalisi.
Yawwa, to wannan uslubin shi ma sai an gyara shi. Sannan akwai
Anan malam, kafin ka faɗi na gaba, daga cikin abubuwan da suke faruwa yanzu a ƙarshe-ƙarshen lokacin nan, za ka ga malamai a majalisinsu sai ga an ɗauko saɓanin da ya faru tsakaninka da wani masalan a cikin majalisi, a ringa bayani wane ya yi kaza, ai kaza, shi ɗan kaza ne, ko kuma a ɗauko sunan ɗan siyasa masalan a cikin majalisi na ilimi ko kuma a kan mimbari masalan, a yi ta magana a kai. Me za ka ce akan wannan?
To wannan kuskure ne. Farko dai, idan aka taɓa ka, to bai kamata ka zo kan mimbarinka ka ce za ka kare kanka ba. Domin kai mai da'awa mai kare addini ne, ba mai kare kai ba ne. In an taɓa Ƙur'ani, aka taɓa sunnan manzon Allah sallallahu aka taɓa hadisi, aka taɓa Allah, to wannan za ka tsaya sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Amma in aka taɓa ka, to kar ka mai da raddi. Domin mimbarinka ya zama na kare kanka ne. Ka sa na tuna da Sheikh Zarban, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Duk lokacin da ka je wurinsa, to shi zai maka nasiha. Me kake yi? To abin da yake cewa shine, idan har kana mai da martani, idan aka taɓa ka za ka mai da martani, to ko inda kake mayar da martani nan za su zage ka, kuma za su zage ka. To idan suka zage ka, shikenan mimbarin ka zai dawo na kare kanka ne, ba kare addini ba. Saboda haka ka riƙe masallacinka, ka riƙe littafinka, ka koya mutane addini, amma banda jira akan mutane, banda mai da martani in an taɓa ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man taqama li nafsihi qaddu, bai taɓa neman fansa da kansa ba kwata kwata. To saboda haka sai dai an taɓa addinin Allah, illa an yunta haka hurmatullah. To kai ma ka tsaya a nan, idan an taɓa ka, kar ka yadda wato ainihin ka ce za ka rama. Duk abin da aka maka, in dai akan kanka ne, kai mai wa'azi, kamar yadda Malam Sheikh Abubakar Gumi na yana faɗa cewa idan har malami mai wa'azi in an taɓa shi wai zai yi fushi, sai ya ce to ya kamata a ƙwace certificate ɗinsa na wa'azi.
Na wa'azi.
Eh, wani yana yi wa ɗalibansa nasiha ne. To saboda me? Saboda ai dole a taɓa ka, kai wane, tunda an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma idan mutum ya taɓa ka yau baka ce komai ba, gobe ya taɓa ka, ya iya da kai?
Ba zai iya.
Dole ya haƙura.
Sai shi ma kanshi dole ya haƙura.
Dole ya haƙura.
Kenan anan dole sai dai idan ya zamanto an taɓa wani ɓangare, ko in ce idan aka taɓa addini.
To wannan ka tashi kai wannan kamar aka yi shiru a matsayin ka na mai wa'azi.
Shine za ka fito kai
Ai a wa'azi dama akwai raddi, ai Qur'ani ma cike yake da yawa Yahudawa raddi da sauransu, har ma akwai ka'idodin raddin ma a cikin Qur'ani. Misali, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ka kwa hujjojin ku inda gaske kuke yi. To ba za a ce kwata kwata ba raddi ba, amma raddin yana da muhallinsa. Duk abin da aka faɗa ya zama akwai barna a addini a ciki, ko an taɓa manzo Allah sallallahu ko an taɓa Allah, to wannan dole malamai su fito su yi bayani. Amma an taɓa ka kai raddi, ko an taɓa wani malami, an taɓa wani malami ka zo kana raddi, Wannan shi ma ba daidai ba ne. Domin ana taɓa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taɓa Abubakar da Umar da Usmanu. In ka ce zaka abin nan, zaka je ka yi ta fama kana, sai dai a jumlance ka yi wa waɗanda suke zagin sahabbai raddi, amma ba za ka yi ba.
A jumlance.
In ana taɓa irin su Shakul Isami Taimiyya muna gani, ai ba ai muna so ba ne, amma bara mu zo duk maganar da aka faɗa akan Shakul Isami Taimiyya sai mu zo mu yi raddi, ko maganar da wani ya ga Imam Malik sai mu zo mu yi raddi. A'a, wannan ka bar shi tsakaninsa da Allah.
Uslubin karantar wanda ake yi shine zai ƙara sa mutane su ma fahimci cewa abin da ma ake faɗa ko batancin da ake yi ma su wasu cewa ba haka ba.
su fahimci menene su mutane Ko malamai, musamman a ce wai malami ne da yake raye, ka zo kai kana ta faɗa a kansa, kai malami kana ɓata a kanka lokaci. Domin magabata sun ce alhayyu la yu'manu alai, shi raye ba a san ƙarshen sa ya dai zama. Don ka zo kai ta kare shi kana ta faɗa, ya zo ya zame fa, ka samu matsala. To ballantana abin nan kila ma sa'anka ne ko wani abu, ko kuma saboda wata maslaha ka zo kana yin wannan abu.
Malam, abin nan maudun yana da faɗi sosai saboda yanayin lokaci. Daga cikin matsalolin da kake ganin cewa ya kamata a gyara ɗazu da ka so ka kawo sai na ɗan yi mulakhasansa.
Daga ciki shine akwai waɗanda suke mai da majalisin su wurin hira. Karatu ka zo yi, amma sai ka zo kana hira ko kana bayanin kanka, kana nuna falalan kanka. Kaga mutane ba sun zo ba ne don ka musu bayanin kai waye, ko kuma ka zo ka ba su dariya, ko ka zo ka musu hira ba. Sun zo ne su ji Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce. Duk wani hiran da zaka yi dai, Qur'ani da hadisi ya fi shi daɗi kuma ya fi shi muhimmanci. To wannan shi ma dole a gyara shi. Sai ka ga majalisin an zauna a awa 1 bai wuce ilimin minti 10 aka bayar ba, duk sauran ya zama hira ne da bada abun nan, da bada dariya, ko kuma da mai da martani akan wani abu wanda ba lalle ne a mai da martani akan sa ba. Akan abin da ya shafi mai da martani, ina da ɗan misali. Akwai lokacin da shekarun baya can ina wa'azi a Yola. To sai aka gayyato wasu malamai yan bidi'a, suka zo suka dinga mini raddi, kuroro kuroro suka dinga bi, suna ta mini raddi. Lokacin ba a cika wurin karatu na ba, wasu ma ba su sani ba. Har kusa da ƙofar gidana inda aka zo aka yi wa'azi, aka zo aka jira, gari ya ruɗe kawai gaba ɗaya, da gidajen rediyo da abun nan da abun nan da anguwanni.
Anguwanni.
To shikenan, kaga wani zai ce, to wai waye ne Abubakar Muktar ɗin nan? Waye ne shi? Ai wane ne?
Ana ta magana akan shi.
Ai yana karatu ba a masallaci kaza, yana karatu a masallaci kaza. Aka gama duk wannan ribin da aka yi, sai ni kuma dama yana da karatu ranar Alhamis da nake yi a masallacin Sheikh Abdullahi Bala Lau.
Ya salam.
Shikenan, da aka zo kawai sai na zo na kama magana akan ikhlasi da tawakkali ga Allah da komawa zuwa, har aka gama yadda ka san ba a yi komai ba.
Wataƙila ana jiran su ma.
An zo an cika, an cika, ana jiran ni kowane martani zan yi.
an cika, Raddi.
Sai kenan ban yi raddi ko ɗaya ba. Sai na tabbatar maka tun daga nan majalisi na fara cika.
Ya salam.
A sai sun zo sun tara min jama'a ne, su ba su sani ba.
Allahu akbar.
Daga nan aka ce a sai wannan shi karatu yake bayarwa. To wannan shine wannan uslubin shine uslubin da yafi. Duk wanda zai zage ka je ya tayi, ka bashi da Allah. Kai kan karantarwa kawai kake yi, Allah ya ce, Annabi ya ce, kuma dama babu yanda za a yi ka yi wannan baka samu wanda ya zage ka ba. To wannan duka sai a ƙyale
Kuma in ba kai ba kai, wani ma zai ta wata hanya dai Allah subhanahu wa ta'ala zai iya fito maka ya kare ka.
Ƙwarai da gaske.
Ta malam, za ga uslubin yadda malamai suke magana akan siyasa a mimbarin huɗuba ko mimbarin ilimi. Shin kana ganin dama ce wadda ita ɗaya suke da ita, su yi amfani da ita, su faɗa ma 'yan siyasa gaskiya akan al'amuran da suke wakana a ƙasa?
To abu na farko dai, akwai abun da ana iya faɗansa akan mimbari, akwai abun da ba a faɗa. Idan ban san wani ɓangare kake nufi ba, ɓangaren siyasa ko ɓangaren shugabanni?
Nan da idan na ce siyasa ana nufin shugabanni.
To shugabanni asali shine in kana da daman ka isar musu da saƙo, ka je ka isar musu. Idan kuma baka da dama, akwai wani na kusa da su, ka je ka gaya musu. In ko babu, ta kama za ka yi musu magana akan mimbarinka kana ga zai isa, to ba kiran suna za ka yi ba, ba da usulubi na cin mutunci za ka yi ba, ba wani abin nan ka dinga jira a kansu ana ta maka kabbara ba. Wannan duk ba shine usulubi. Ka yi nasiha ta yanda shugaban in ya ji ya san cewa nasiha kake masa, ba tare da ka kira sunansa ba. Ai duk wanda aka yi magana a kansa ya sani, ko an kira suna ko ba a kira ba. Amma mutum ya ɗauki al'ada duk wa'azinsa raddi wa shugabanni, duk wa'azin wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ne, aqida ce ta khawarij. Amma lalle akwai ran da wani abu zai iya faruwa kuma a buƙaci malamai su yi magana akan mimbarin su. Don wani lokacin akwai matsalan da in a sirrance ma ko kana da Yadda za ka yi ka je wajen shugaban asirance ka gaya masa ba zai gyara ba, kuma ta shafi al'umma, ta shafi addini. Amma in ka zo kai akan mimbari kuma zai gyara, domin zai tsorita al'umma za su yi masa bore. To amma ba kowane abu ba ne. Saboda haka dole ne a yi taka tsantsan me ya kamata a faɗa akan mimbarin, menene bai kamata ba. Amma maganar siyasa kuma ba za a mai da wuraren karatu ko masallacin juma'a wurin tallen siyasa ba, ko a kira ɗan takara a faɗi wani kwalitinsa, ko kuma a'a a zo a kushe wannan, a kukkushe wannan. Yanzu yadda ake ma shine shi gwanin naka maimakon ma ka zo ka faɗi alkhairansa da ayyukan da ya yi da manufofinsa, to sai ka zo kuma kana kushe wani abokin takaransa ne, kana masa sharri, kana faɗan abubuwan da ba haka ba ne. To wannan ba daidai ba ne kuma ba adalci ba ne. Saboda haka kai dai ka yi nasihan ka shugabanni su ji tsoron Allah, sannan su yi adalci, mabiya kuma su zaɓa mana nagari wanda yake da amana, wanda yake da adalci. In ka ce a zaɓi mai amana mai adalci, shikenan ai duk wani mai amana mai adalci ka masa kamfen ne, amma ko baka kira suna ba.
Kira suna.
Yawa, to wannan shine abin da ya kamata mutum ya kula da shi, amma kar ka mai da wurin karatun ka wurin siyasa.
Na'am. Sai malam, halin musulmi yanzu in an ce a Najeriya ko kuma a faɗin duniya ko a ƙasar Hausa, wani irin kallo kake ma halin musulmi? Shin hali ne na iltizami za a ce da ƙoƙarin fahimta addini da ƙoƙarin aiwatar da karatukan addinin musulunci, ko kana ganin cewa musamman a yanzu da zamanin social media zo, kafafen yaɗa zumunta, kana ganin duk da cewa malamai suna nasiha ana wa'azi, amma duk da haka za ga cewa kamar barna kuma ana na ana gogoriyo ana faɗa da ita.
Wa'azi. To, a gaskiya ai ta ɓarna ka ai ba za ta ƙare ba har duniya ta tashi. Amma kuma ina tabbatar maka ci gaban da aka samu a yanzu ya ninninka na baya. Duk da akwai social media ɗin, ai malamai ma sun shiga social media. Suna isar da saƙo kuma. Amma yanda aka fahimci addini a yanzu da yanda ake sauraron wa'azi ba za ka haɗa da na baya ba. Duk da cewa ɓarna kan kullum sabuwa tana iya fitowa. Amma kuma in ka kwatanta da yanda ake da, ba masallacin da za ka je ma ka samu tarbiyya ɗin. Ba gidan rediyo ko talabijin da za ka buɗe a karantar da kai addini. Ba wani abu, ba social media, ba wani abu. Sai ka ga a ci gaban da aka yi ba kaɗan ba ne. Saboda haka yanzu al'umma sun gane abubuwa da yawa an gyara in ka kwatanta da na baya. Abubuwa da yawa ma in ka misali sai ka ce amma saboda karantar da al'umma da ake yanzu an samu canji, sai a ce maka da can baya ana kaza, ana kaza, ana kaza. To akwai canji. Amma ɓarna kuma ba wai babu ita ba ne, sai dai an rage ta. Kuma sababbin ɓarnan ma suna fitowa. Wani kuma duk yanda kai da shi ba zai karɓi shiryan ba, dole ka haƙura ka bar shi kawai. Amma ci gaba kan akwai. Sai dai duniya gaba ɗayanta in ka kalle ta za ka ga musulmi abun tausayi ne gaba ɗaya, duk da ainihin ci gaban da aka samu. Kuma akwai ƙasashen da su ba su da wannan ci gaban, ɓarna ne tafi yaɗuwa akan irin ƙasashen mu na Hausan dai da muke ganin kamar muna baya baya. In ka ga yadda ake riƙe addini, in ka je ko wasu ƙasashen Larabawan ka je ba za ka samu irin wannan ba. To in ka kalli duniyar musulunci gaba ɗaya kuma za ka ga abun tausayi ne. Za ka ga su ba komai ba ne musulmi, wayanda suke ba musulmi ba su suke iko da su, su suke da fawa a kansu, kai tsoron su ma ake ji, ba su da faɗa a ji a ko ina, a majalisar ɗinkin duniya ina ne, ba su da fito, babu wani wanda in ya ce a'a kuje ya hau kujerar naƙi ba za a yi abu ba a cikin ƙasashen musulmi. Ko suna nan za a yi ko ba
musulmi kuma shine mafi sauƙi wanda za a kashe kenan kuma
sosai. Duk inda ake rikici yawanci ƙasashen musulmi ne. Ko musulmi da zai ihu ko an ce za a kawo masa ɗauki ba gaskiya ba ne. Saboda haka ana haɗa su faɗa, wannan ƙasan ta haɗa wannan ƙasa, wannan ta ce tana goyon bayan wannan, duka dai wa'innan abubuwa ne wanda abun takaici ne idan ka duba su.
Malam, zangonmu na ƙarshe a wannan tattaunawa da muke yi, na bibiyi lakcocinka da ke gabatarwa, na tsakuro kusan guda uku wanda nake ganin suna da muhimmanci mu ɗan tattauna su kaɗan. Muhadara guda uku, akwai wadda kai akan rashawa, cin hanci da rashawa, sannan kuma akwai wadda kai magana akan ƙarin aure, da kuma wanda kai akan wauta a musulunci. Malam, a nan maganan rashawa ko in ce cin hanci, me ya ja hankalinka har kai lakca a kanta?
To shi cin hanci da rashawa ya yi katutu a ƙasar nan. Ko wannan gwamnatin da ta zo ta ce za ta yi maganinsa, wallahi in ka duba ta wani ɓangaren sai ka ga abun kamar ma ƙaruwa yayi. Duk da cewa ta wani ɓangaren akwai sauƙi.
Ta yi ƙoƙari,
Ta yi ƙoƙari, ta yi yunƙuri, to amma ba magoya baya. Ba sai ka samu goyon baya za ka iya kau da ɓarna ba. Dole wasu ɓarnan ana yin su ma kai baka san ana yin su ba.
To wannan abun takaici ne, mutane babu tsoron Allah a tare da su, su dinga ɗiban kuɗaɗen gwamnati ko talaka a ce ba za a bashi haƙƙinsa ba sai ya bada wani abu, ko zai iya bada wani abu a bashi haƙƙin wani. Komi yanzu ya zama wato matsala, abun nan na cin hanci, abun nan na rashawa. Kuma cin hanci na manzo sama ya tsinewa mai karɓan cin hanci, la'anallahu rashi wal murtashi wa ra'ish wa huwa sa'i bainahuma. To idan Allah ya tsinewa mai karɓan cin hanci da mai bayarwa da mai ɗawainiya tsakanin su, to ai Allah ya tsinewa al'umman gaba ɗaya. To al'umman da Allah ya tsinewa, wace albarka za ta yi?
Mai ɗawainiya tsakanin
Shine wani ai manyan ba su ba wai suna karɓa da hannunsu bane. Wani ne zai ce to fa ya ce ka bada kaza.
Shi zai ce ai ba abun nan ba.
Eh, ya ce Wani ma bare ce, wani ma bare ce ya ce ba, zai ce fa to ka sani fa sai ka bada kaza. Bayan ya je ya tattauna da shi, kaza ne ya kamata ka bayar, bari in je in roƙe shi ko zai yadda, sai ka ba. To wannan shine mai ɗawainiyan.
Kenan ko da masan idan ka zo kana son ka ga wani bawan Allah ya taimaka maka, shi wannan da zai maka hanya, ka je ka ga wannan bai sai ce maka a ai sai ka dan yana dai maka abubuwa wanda za ka gane cewa yana buƙatan ka bashi wani abu.
Ba haka nake nufi ba. Ba shi wannan ka bashi wani abu ba, shi din ne zai nemi ka ba wancan babban wani abu wanda zai baka wannan alfarma. Shine arra'ish kenan. Arra'ish. To wannan shine mai ɗawainiya tsakanin mai bada cin hanci da mai karɓa. Ai ba kowa ba ne ka isa ka je wurinsa direct ba. Mutum da ya zo yana karɓan cin hanci amma wani ya kafa yake karɓa, kai baka isa ka zo ka ce ka bashi da hannunka ba, amma kuma shi ya karɓi cin hanci. Shi kuma wannan wanda kake faɗa, shi kuma shine abun nan kenan wanda zai maka alfurma wajen wani ya ce sai ka bashi wani abu, shi ma bai halatta ba. Shine wanda manzo Allah ya ce abun nan, man shafa'a li akhihi bi shafa'atin fa ahda alaihi hadiyatan fa qabilaha faqad ata baban azima min abwabir riba. Saboda haka duk wanda ya dan uwansa alfurma sai ya bashi kyauta ya karɓa, to ya zo ƙofa babba daga cikin kofofin riba. To kaga shi ma haramun ne yake ci, shi wanda ma wasu an bashi wani abu kafin ya maka alfurma.
Wani zai ga cewa yana da haƙƙi kuma idan bai ba da wani abu ba, zai rasa wannan haƙƙi nasa.
Yau wato shi yasa duk mutumin ba shi bai shi bai da alhaki, amma cin hanci ya bayar.
Wannan shi ma cin wanda ya bayar.
Mutumin da aka haƙƙinsa ya makale sai dole ya ba da cin hanci kafin a bashi, in bai bayar ba a bashi ba, to ya bayar. In ya bayar kuma shi ba haramun ya aikata ba, zaluntansa aka yi, tunda ba da son ransa ne ya bayar ba.
Wanda ya karɓa
Wannan shine wanda shi bai da alhaki a ciki.
Kenan kuna ganin da a ce ba cin hanci, ƙasa za ta ci gaba kuma za ta kasance ci gabanta zai kasance fiye da yadda take a yanzu.
Sosai. Fiye da yadda take, za a samu tattalin arziki zai haɓaka, sannan kowa zai samu aiki. Yanzu aikin kana ganin da miliyoyi ake sayan sama, sayan aikin ake yi. To sannan ma wa uba dai tunda manzo sama ya ce ya tsine wa masu wannan abu, kana ga ko ta albarka da za su yi? Ai ba magana albarka, an gama ai. Ya kwashe musu rahama. Saboda haka babu wata albarka da za su yi. Wannan duk koma bayan da muka samu a ƙasar nan sababinsa cin hanci da rashawa.
Wani lokaci su ma talakan sukan ga abubuwa na gwamnati sai su ce ai namu ne, bari mu ma mu shi ko wannan shi ma
To wannan sata ne. Sai an baka ai.
Sai an raba an kasa baka naka.
Sai an raba an kasa an baka. To idan ka ce naka ne ka ɗauka, to shi kuma wancan ɓarawon gwamnatin da kake cewa ya ɗauka, me bambanci ka da shi?
Sannan ya zama naka.
Ai shi ma ba a kasa an bashi ba ne. Amma kaga albashinsa da yake ana bashi da estacol ɗinsa da sitting allowance ɗinsa, kaga halal ɗinsa ne.
Na'am. Da malam, a ƙarshe akwai muhadara da ke lakca ta ƙarin aure, ta'addud.
Na'am.
An gayyace ka a wani bikin aure.
Ƙwarai da gaske.
Ban san bikin auren ƙari ne ko a aurensa na farko ne ka je kuma kai wannan muhadara. Duk da na ji kana ta ba mata haƙuri a kan sai haƙuri za ka yi magana akan ƙari.
So wannan laccar shi ma ina tunawa a Hong na yi ta shekarun baya, wani gari ne a jihar Adamawa. Ya gayyace mu, ya yi ƙarin aure yana son na masa walima. To muna hanya a mota sai muke tattauna da 'yan uwa wanda nake tafiya da su, nace ni kan ku bani topic mana, me ya kamata mu yi magana akan shine. Sai suka ce to ayi magana mana akan muhimmancin ƙarin aure tun da ƙari. Nace to shikenan. Sai muka yi ta tunani me za a faɗa, me za a shikenan muka zo muka yi wannan, na zo na yi wannan lacca ɗin. To wannan shine dai sababi, amma na yi ne don na abu fa'idan ta biyu ne. Farko a ƙarfafa su mazan wajen ƙarin auren, kasancewa muna da 'yan mata da zawarori wanda sun kasa samun mazaje. Na biyu kuma su uwayen gida matan da aka samun kenan, su kuma a ba su haƙuri, a nuna musu cewa fa abun fa Allah ne ya ce a yi ci, shari'a ne. Kuma idan kika ce za ki ɗaga hankalinki ma za ki je ki ɓarar da mutuncinki ne da sauransu. Kuma ke ma akwai fa'idodin da kike samu ta idan an ƙara auren, kuma duk na faɗi fa'idodin a ainihin lacca, da kuma ƙarin mutunci da daraja na 'ya'yanki da na mijinki da sauransu. To kaga akwai fa'ida ta kowane ɓangare.
Man da kana cewa wanda Idan aka ce wannan ai wane ne, yana Da mata biyu, uku, huɗu, sai ka ɗaga ka kalle shi.
yana da mata kaza. Ko ka san shi, ko Kullum kuna tare a kasuwa ko a wurin sana'anka, in baka sani ba, in an ce maka matansa huɗu ne, sai ka ɗaga ido ka kalle shi. So wannan yana nuna maka kenan akwai ƙarin daraja da kurjini idan ka ƙara aure. In kuma mutum babba ne kana nesa ka ce maka matarsa ɗaya, to nan ma sai ka ji wani abu. To wannan shine. So wannan ita laccan
Amma malam, anan abu mai muhimmanci a cikin wannan daura, wani lokaci ya kamata a ce mutum ya ƙara aure, sannan kuma ya kamata a ce ya yi mu'amala ko in ce ya kula da matan nashi?
To shi dai ƙarin aure za a ƙara, kar ka ja lokaci. Dan duk lokacin da ka ja lokaci, to kana ƙara samun matsala ne da uwar gida, kuma ita ma kana ƙara mata matsala.
Kafin ka ƙara auren?
Eh, ya zama mu a ƙa'idan mu ta Fulani, kar ka cika shekara 10 baka ƙara ba.
Baka ƙara aure ba.
In ka cika shekara 10, to in ka ƙara akwai damuwa. Shekara 3, 4, ma'ana lokacin da ka kai shekara 10 kun gama zama ɗaya da ita.
Me damuwa malam?
Kun yi shekaru kuna tare ko yaushe, komi ita kaɗai kake wa kowa, sai ka je ka ɗauko wata kuma ka kawo mata.
Yani kuna tare.
To dole hankalinta zai tashi. Kuma 'ya'yanta ƙila sun riga sun fara girma, kaga nan ma za ka iya samun matsala.
Za ka kaman ka auro wata ƙarama 'yar 'ya'yanta.
Yawwa, yawwa. To kaga ƙila ko sa'ansu ko makamancin wannan. To amma idan ya zama na shekarun ba su ja ba, to abubuwan da sauƙi. So wannan shine, in za ka ƙara na biyu, na huɗu ma, duk dai ka ƙara da wuri tun kafin abubuwa su taɓarɓare maka.
To malam, ɓangaren so tsakanin matan nashi guda biyu, ya kamata a ce ya yi adalci ko ce ya ba ta 50-50 masana?
Bai zai taɓa yiwuwa ba. Bai zai yiwu ba. Kai ginshiƙin dai shine ka zama adali na zahiri a zamantakewanka da matanka biyu ko uku ko huɗu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan.
Fawahida.
Amma cewa ka daidaita su a tsakanin soyayya, wannan bai zai yiwu ba, kamar yadda ya zo a Qur'ani: walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku iya ba ko kai haka, manzo sama ma bai iya yi ba. Kuma shi yasa ba a sharɗanta adadin murmushin da zaka yi wannan shi zaka yi wannan, ko adadin saduwa da zaka yi da wannan a cikin satin shine adadin saduwa da zaka yi, ba a sharɗanta maka wannan ba, gwargwadon sha'awanka.
Abin da yake da alaƙa da zuciya.
Da zuciya ne kawai.
In abun kaya ne da sauransu.
Na zahiri, abinci, sutura, wurin zama da sauransu, wannan duka na zahiri.
Na zahiri.
Amma wanda yake na cikin zuciya, Allah ya ce ba za ka iya ba, kuma ba za ka iya ba komin ƙoƙarinka.
To malam, Kana ganin rashin ƙarin auren yana iya cutar da al'umma?
Amma kar ka bayyana. A sosai, ba gashi nan 'yan matan ba. Yanzu in ka ɗauki ƙasashen Laraba wanda ba sa ƙara auren, sai ka ga mace ta kai shekara 40 ba ta yi aure ba. Kani na ga wanda ta kai shekara 65 an aurar da ita budurwa.
La ilaha illallah.
A Jordan, gidan da na zauna, wanda ne haya a gidansa, dottijo, matarsa ta rasu, ya auri budurwa 'yar shekara 65, bata taɓa yin aure ba a duniya, ta yi furfura.
La ilaha illallah Muhammadu
To kaga duration abun nan ne, yin mata da yawan ne.
Ko kuma in ta fito ma shi kenan, ita kenan, ba zancen ba.
Shikenan. Saboda haka za a ga mata abun. To mu ma nan din hakan ne, da ba a auren, ai yawan auren da ake yin alheri ne, shi yasa ake gani yan matan duk da dai suna bunga amma ba sosai ba. Za a ga mace ɗaya mutum biyar suna neman ta, amma can za a yi ta fama, a yi ta fama. Za a ga mutum a Saudiya in matarsa ta rasu sai shekara 10 bai ƙara aure ba.
La ilaha.
To saboda mata ɗaya ɗaya kuma ga tsadan aure.
To, Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Malam, muhadara ta ƙarshe, ka yi taɓa wata muhadara mai taken wauta a musulunci. A taƙaice, me wannan muhadara ta ƙunsa? Sannan me ya ja ka kai wannan? Ina ganin kamar unwanin ma kusan ina ganin farko in ji irin wannan unwani da aka gabatar a muhadarat.
To a wannan lacca na yi ta a Yola ne ita. Abin da ya sa na yi lacca a wauta a mahangar musulunci, saboda mutane da yawa ba su fahimci menene wauta ba. Akwai wanda shi yana ganin ya yi boko ma kawai shi ya gama wayewa a duniya, shi wayayye ne. To shi ne na yi laccan don in nuna mana menene wauta a musulunci. Wauta a musulunci a dunƙule shine wato baka san ma me zai amfane ka kai ba, baka san me zai cutar da kai ka bari ba. Kaga duk abin da zai cutar da addinin ka in kai shi kayi wauta. Abin da zai cutar da lahiran ka in kai abin nan kayi wauta. Abin da zai cutar da rayuwarka shi ma in kai wauta ne. To shine na gina magana na akan maganar Sheikh Islam Ibn Taymiyyah da yake cewa wala yusamma al-insanu aqilan illa man arafa al-khaira wa sa'a ilayhi wa arafa ash-sharra wajtanabahu. Ba cewa mutum mai hankali sai wanda ya san alkhairi ya nemi alkhairi, sai wanda ya san sharri kuma ya nisanci sharri. Wato wannan in ka san alkhairi, in baka san alkhairin ba to kai wauta. Ko baka san sharrin ba kai wauta. In kuma ka san alkhairin baka neme shi ba nan ma kai wauta. In ka san sharrin baka nisance shi ba kai abun nan ka yi wauta. To kaga daga ciki akwai irin su almubazzaranci. Mutum ya zo ya ta watsi da dukiya, abu ne mai mahimmanci, dukiya tana da mahimmanci a rayuwa. In baka buƙata wani yana buƙata, ka zo kana ta ɓarnar da ita, kana Allah ta'ala ce kar a ba wa wawaye dukiyansu da yara ƙanana, saboda ba a son almubazaranci. To duka wannan mun yi bayanin sa, bayanin irin yadda malamai suka yi bayani, as-safahu tabziru fil amwali fi lazzatin wa shawatin halali.
Ya salam.
So saboda haka kai ta almubazaranci, abubuwan da ba amfani zai maka ba, ka je kai ta yi, da kuma wasu abubuwa daban-daban. Ka san Ibn Qayyim yayi littafi guda akan wauta, sunan littafin Akhbarul Hamqa. To duk da ba wai na ɗan tsatsakuro wasu abubuwa ne a ciki da kuma abubuwan da nake gani suke gudana a zamanance, wani irin wauta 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 ake yi, shi na ɗauko ko na dinga bayani.
Sai malam lallai Wauta guda biyu wanda kake ganin cewa suna cikin al'umma kuma ana yin su, mutane ba san cewa wannan wauta ba ne a addinance.
To shine rashin addini. Yanzu shi wani wayewa ya ɗauka kawai ka je America, ka je UK, ka je nan ka yi wannan sharholiyan shine wayewa. To kuma wauta ne.
Kuma ba son ya nuna addinin nashi. A ce shi musulmi ne masalan ko
Ba su ya nuna addini. Shi bai damu da addini ba, ko bai zai iya ma nuna cewa shi mai addini ba. Da zai je inda babu addinin, ƙoƙarinsa ya ga ya saje da su. Kaga wannan akwai wauta a ciki. Yana tsoron ma a gane cewa shi mai riƙo da addini, kuma zai iya asaran addininsa ta wannan abun nan, ta wannan ɓangaren. Sannan da abubuwa da ake ta yi yanzu, kwashe dukiyoyin jama'a, ka je ka ɗebi dukiyan da ka san ba halal ɗinka ba ne, kuma ba za ka iya cinye ta ba har ka mutu, ta zo ta hana ka bacci da kwanciyar hankali. Duk wanda yake ɗebe dukiyan jama'a a gwamnatance, ka san dai baya cikin nutsuwa, kullum cikin fargaba yake. Wannan ma wauta ne a addinin Musulunci. Kaga kana son jin daɗin rayuwa ne, amma ka biyo ta hanyar da ba za ka ji daɗin rayuwa ba, ba za ka samu nutsuwa ba. Wannan ruwan dare ne a ƙasar nan.
Masha Allah, tabarakallah. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Za mu rufe wannan shiri na Rumfar Afirka a cikin Rumfar Afirka Podcast daga AD Plus Hausa. Muna godiya, Malam. Allah ya saka da alkhairi. Duk da cewa mun ja ka sosai, a hiran ta yi tsawo, amma kuma masha Allah, ni ma kaina ana hira amma ana bayani, ban san cewa lokaci ma yana tafiya saboda daɗin bayanan da ake. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, Malam. Ta ‘yan uwa masu kallo da kuma sauraro, nan lokaci muna halinsa tare da babban bakonmu Sheikh Abubakar Mukhtar Yola. Da fatan dai kun ji daɗin wannan tattaunawa, sannan kuma za ku iya ci gaba da tattaunawa a wajen rubuta ta'aliki, wanda za ku iya ba mu shawarwari akan baƙin da ya kamata mu gayyato da kuma irin maudu'an da ya kamata mu tattauna a cikin wannan shiri. Sani Musa Magawata yake cewa ku kasance lafiya, sai kuma wata haɗuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mun gode. Allah ya saka da alheri.